منذ
Annabi ya ce ina wannan guri kwana 3 ina jiran ka.
عن أنس.
An kawo daga Anas dan Maliku.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بهدية
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan an zo masa da hadiya sai ya ce
قال اذهبوا بها إلى بيت فلانة
ku tafi da ita zuwa gidan wato fulanata wanci,
وإنها كانت صديقة لخديجة إنها كانت تحب
domin dai ita kawa ce ga Nana Khadija. Ya ce hakika ita ta kasance tana son Nana Khadija.
وعن عائشة رضي
An karbo daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, take cewa
قالت ما غرت على امرأة ما غرت على خديجة
ta ce ban taɓa kishi kan wata mata ba irin yadda nake kishi kan Nana Khadija.
لما كنت أسمعه يذكرها.
Tare da cewa ba su haɗa zamani da ita ba, tunda sai bayan da Nana Khadija ta rasu sannan aka auri Nana Aisha. Amma take cewa ban taɓa kishi kan wata mata ba irin Nana Khadija, saboda abin da nake yawan ji annabi yana yawan ambatanta.
وإن كان ليذبح الشاة
Annabi ya kasance yakan yanka tinkiya sai ba da shi sai ba da hadiyar tinkiyar gaba ɗaya zuwa ƙawayen Nana Khadija.
ويهديها قلائلها واستأذنت عليه أختها.
Wata rana ‘'yan uwan Nana Khadija Halatu ‘'yan Huwailid ta nemi izinin shigowa wajen annabi.
فارتاح إليها.
Annabi sai ya karsa shi gare ta.
ودخلت عليه امرأة.
Wata rana wata mata ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama.
وحش لها.
Annabi sai ya karsa shi gare ta.
وأحسن السؤال
Ya kyautata tambaya a kanta.
فلما خرجت قال إنها كانت تأتينا أيام خديجة.
Yayin da ta fito sai ce wannan mata da kuke gani ta kasance tana zuwan mana a zamanin na Khadija.
وإن حسن العهد من
Hakika kyakkyawan alkawari kuwa yana cikin imani.
ووصفه بعضهم.
Shashin malamai sun sifata annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال كان يسير ذوي رحمه أن يؤسرهم.
Faƙala ya ce Annabi ya kasance Annabi ya kasance yana sadar da zumunta mabota zumuncinsa ba tare da ya zaɓi wasu akan wasu ba.
نعم.
Alaman huwa afdal minhum hausa wanda suka fi su.
وقال صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa
إن آل بني فلان
hakika alayen ƴaƴan wani su ne haka mu dan Asi ba waliyai na ba ne.
غير أن لهم رحمة
Faɗilla cewa suna da wani zumunta tsakanina da su.
سأبلها
Annabi ya ce da sannu zan dansa sata da danshinta.
وقد قال صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama salla yayi sallah
بأمامة ابنة ابنته زينب
da Umamatu yar yarsa na Zainabu.
يحملها
Annabi yana ɗaukan ta bisa wuyayensa.
إذا سجد
Idan zai sujjada sai ya ajiye ta.
وإذا قام حملها.
Idan annabi zai tashi sai ya ɗauke ta, amma hususiyar annabi ce.
وعن أبي قتادة
An kabo daga Abi Qatada al-Ansari.
وقد وفد للنجاشي.
Wani bakin girma sun zo wajen Najashi.
وقام النبي صلى الله عليه وسلم يخدمهم.
To sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya nemi su hidima da kansa.
قال له أصحابه
Sai sahabban manzon Allah suka ce ya Rasulullahi, ga mu, me aikin mu, ƙyale za mu isan maka.
قال إنهم كانوا لأصحابنا مكرمين.
Sai annabi ya ce ai su ma suna girmama sahabbaina, saboda haka ni ma zan girmama su.
وإني أحب أن
Annabi ya ce ni ma ina so ne musu sakayya.
ولما جاء بأخته من الرضاعة
Yayin da aka zo da ƴan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta shayarwa mai suna Shaima'u
في سبايا هوازن
a cikin ribatan nan na Hawazina,
وتعرفت له.
Sai ta gaya masa ta ce ai ita ƴan uwa ce ta shayarwa gare shi.
وسد لها رداءه.
Sai manzon Allah ya shimfida mayafinsa gare ta.
وقال لها إن أحببت أقمت عندي
Sai yake cewa da ita idan kin so ki zauna a gurina a baggarramawa muhabbabatan abasu,
أو متعتك
ko kuma ne miki goma ta arziki ki koma zuwa ga mutanenki.
ورجعت إلى واختارت قومها.
Sai ta zaɓi ta koma wajen mutanen nata don samu nutsuwa tana nan da rai. To sai annabi ya mata goma ta arziki.
فمتعها. قال أبو الطفيل رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غلام.
Abu Dufaili ya faɗa ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallama ina mai dan shekaru.
إذا أقبلت امرأة
Na ga wata mata ta zo har sai ta zo kusa da shi.
حتى دنت منه فبسط لها رداءه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shimfiɗa mata mayafinsa.
جلست عليه.
Sai ta zauna a kansa.
فقلت من هذه؟
Sai nake tambayar sahabbai cewa wannan wace ce?
قالوا أمه التي
Suka ce ai mahaifiyarsa ce wadda ta shayar da shi.
وعن بن السائب.
An kabo daga Amr dan Sa'ibi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان جالسا.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a zaune yawman wata rana.
وأقبل أبوه من
To sai babansa na shayarwa ya zo.
ووضع له بعد ثوبه.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya masa shashin tufafinsa.
وقعد عليه.
Sai ya zauna a kai nasa.
ثم أقبلت أمه فوضع لها شق ثوبه.
To sannan sai ga mahaifiyarsa ita ma ta shayarwa ta zo, sai ya sa mata wato ɗaya tufafin nasa daga ɗaya ɓangaren.
فجلست عليه.
Ita ma ta zauna a kai nasa.
ثم أقبل أخوه من الرضاعة.
To sannan sai ga ɗan uwansa na shayarwa shi ma ya zo.
وقام صلى الله عليه وسلم.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi.
وأجلسه بين يديه.
Ya zaunar da shi nan gaba gare shi.
وكان يبعث إلى ثويبة مولاة أبي لهب.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin aike zuwa na Soyeba bararriyar nan ta Abu Lahab.
مرضعته.
Wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
بصلة وكسوة.
Yana aika mata da sada zumunta da kuma tufafi da tufafi da yawa.
فلما ماتت سأل من بقي من قراباتها؟
Yayin da ta rasu, sai ya tambaya ya ce waye ya ragu a cikin ‘yan uwan nan nata?
فقيل لا أحد.
Sai aka ce ba kowa.
وفي حديث خديجة رضي الله عنها
Ya zo a cikin hadisin nan Nana na Khadija, Allah ya kare yadda gare ta,
أنها قالت له صلى الله عليه وسلم: أبشر، فوالله لا يؤذيك الله أبدا،
cewa ta faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai bishara ya Rasulullahi. Ta ce na rantse da Allah, Allah ba zai tabar da kai ba har abada, domin dai kana sada zumunta, kana ɗaukar nauyi ga marashi, kana yin tsururi ga marashi, kana yin garar baƙi, sannan kana yin taimako a wasu musifu na gaskiya idan sun faru.
إنك لتصل الرحم وتعمل الكلا وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما تواضعه صلى الله عليه وسلم
Amma tawaru na Annabi sallallahu alaihi wasallama a samu ɗaukakiyar daraja ta sa
على علو منصبه والرفعة رتبته، وكان أشد الناس تواضعا
da ɗaukakar darajarsa. To Annabi ya fi kowa ƙasƙantar da kai, ya fi kowa rashin girman kai.
وآدمهم كبرا وحسبك أنه خير بين أن يكون نبيا ملكا
Ya ishe ka dai cewa an ba shi zaɓi ko dai ya zama annabi sarki kama Annabi Sulaimanu, ko kuma ya zamanto annabi bawa kama Annabi Isa.
أو نبيا عبدا، واختار أن يكون نبيا عبدا.
To sai ya zaɓi ya zama wato annabi bawa.
وقال له إسرافيل عند ذلك:
To sai mala'ika Israfilu ya faɗa gare shi a wannan lokacin, hakika Allah ya baka saboda wannan tawaru da kai gare shi,
فإن الله قد آتاك بما تواضعت له أنك سيد ولد آدم يوم القيامة، وأول من تنشق الأرض عنه،
cewa kai ne shugaban yayan Annabi Adam ranar alkiyama, kuma wato kai ne farkon wanda ƙasa take ce gare shi, kuma kai ne farkon mai ceto.
وأول شافع. حدثنا أبو الوليد بن العواد الفقيه رحمه الله بقراءتي عليه
Abul Walid dan Abbadu Awadu, wato malamin furu'a, yayi min hadisi, Allah ya jin kai gare shi, da karatuna da ni a gunsa malami na ne.
في منزله بقرطبة
A gidansa ma muka yi karatun a cikin garin Kurduba
سنة 507.
shekara ta 507.
قال: حدثنا أبو علي الحافظ قال: حدثنا أبو عمر.
Ya ce, Abu Aliyan Alhafizu ya mana hadisi. Ya ce Abu Umara ya mana hadisi.
قال: حدثنا ابن عبد المؤمن.
Ya ce Ibn Abdulmumin ya zantar mana.
قال: حدثنا ابن داسة.
Shi kuma ya ce Ibn Dasata ya mana hadisi.
قال: حدثنا أبو داود.
Ya ce Abu Dawuda sahibu sunan ya mana hadisi.
قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة.
Ya ce Abubakar dan Abi Shaibata ya mana hadisi.
قال: حدثنا عبد الله بن نمير عن مسعر عن أبي العنبس عن أبي الأدبس عن أبي مرزوق عن أبي غالب عن أبي أمامة رضي الله عنه
Ya ce Abdullahi dan Numairin ya zantar mana daga Mis'aru, daga Abil Ambasi, shi kuma daga Abil Adabbasi, shi kuma daga Abi Marzukin, shi kuma daga Abi Galibin, shi kuma daga Abi Umama Al-Bahiliyu, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce,
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito gare mu
متوكئا على عصا، فقمنا له،
yana mai dogara akan wani sanda. Sai muka tashi saboda girmamawa gare shi.
وقال: لا تقوموا كما تقوم الأعاجم
To sai manzon Allah ya faɗa ya ce kar ku tashi irin yadda ajamawa suke tashi, suke girmama juna.
يعزم بعضهم بعضا. وقال: إنما أنا عبد
Annabi ya ce to hakika ni bawa ne.
آكل كما يأكل العبد
Eh, wato ina ci irin yadda bawa yake ci,
وأجلس كما يجلس العبد.
ina kuma zama irin yadda bawa yake zama.
وكان صلى الله عليه وسلم يركب الحمار.
Dama shi a tashi kamar yadda aka faɗa, wato in mutum ne yake neman in ya zo a tashi, to wannan haramun ne. Yawwa, amma ya kaga kamar wannan shi Annabi sallama a cikin babin tawaru aka kawo shi. Eh, babin tawaru, shi tawaru shine matsayin da Allah ya kai ka nuna cewa kai ba kai wannan matsayin ba. Yau saboda kaskantar da kai zuwa ga Allah. To saboda shi sa Annabi ce kan ku tashi.
Bayan ya ga sun tashi. Saboda haka a lokacin da mutum ya nema ko ya ma bacin rai, yaya ya zo ba tashi ba, to a nan ne tashin, nan ne inda zunubi yake faruwa. Allah ya samu dace.
وكان صلى الله عليه وسلم يركب الحمار.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hawa jaki, yana kuturtawa bayansa, yana zuwa gaida miskinai, yana zama da talakawa,
ويردف خلفه. ويعود المساكين. ويجالس الفقراء. ويجيب دعوة العبد.
yana amsa kiran nan na bawa.
ويجلس بين أصحابه.
Annabi yana zama tsakanin sahabbansa, yana mai cuɗanya da su.
مختلطا بهم. حيث ما انتهى به المجلس جلس.
Duk inda wato majalisi ya tike da shi, to zama yake yi.
وفي حديث عمر عنه صلى الله عليه وسلم.
Da idan sahabbai aka zo wajen su ana neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an tambaya ina annabi yake ne. Eh, saboda ya zauna a cikin su, sai da suka ce masa magiya, ya Rasulullahi, don Allah ya maka wani dan tudu mana, eh, ko dan matashi ga dinga zama a kansa, yadda kowa da ya zo zai gane ka. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
لا تدروني كما النصارى ابن مريم.
Annabi ya ce Ka ku ƙetare a cikin yabo na irin yadda nasara suka yi wa annabi Isa ɗan na Maryamu.
إنما أنا عبد.
Ya ce ni bawa ne.
وقولوا عبد الله
Ku ce bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karbo wato shi da abin da Imam Busiri ke faɗa da abadda atun nasara fi nabiyihim. Eh, wato a nan ka ku irin abin da nasara suka yi, su nasara sun ce annabi Isa ma dan Allah ne. To nan ne wannan shine babban kuskure, shine shirka. Mu abin da muka sani a Qur'ani, a addinin Allah, cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Eh, bai haifa ba haife shi ba. Saboda ba wani dan Allah, bare kuma a ce Allah ya fita daga wani abu daban. Eh, saboda haka annabi yake cewa in ba haka ba ku ce kawai Abdullahi wa rasulihi. Domin dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato babban yabo da Allah ya masa shine abdu. Eh, za mu ji duk inda Allah yake girman manzon Allah sai ka ji abdu yake cewa fa auhi ila abdihi ma auhi. Irin su tabarakal ladhi nazzala al-furqana sai ce ala abdihi, subhanallazi asra sai ce bi abdihi. To haka duk inda girma yake sai ga Allah yana faɗar abdu abdu. Amin amin.
وقولوا عبد الله ورسوله.
Ku ce bawan Allah ne da manzansa sallallahu alaihi wasallama. An kabo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, cewa wata mata da ta zamanto akwai wani abu a cikin hankalinta ta zo wajen manzon Allah, sai take cewa
أن امرأة فيها شيء جاءته قالت إن لي إليك حاجة.
ina da buƙata gare ka.
قال
Sai manzon Allah ya ce da ita,
اجلسي يا أم فلان.
ki zauna ya ke mahaifiyar wato Ummu Zafarin.
في أي طرق المدينة
A kowane tafarkin Madina shi ke kika so, zan zauna gare ki har na biya buƙatar ki.
أجلس إليك حتى أقضي قال وجلست.
Ƙala, sai ya ce, sai ko ta zauna.
وجلس النبي
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna zuwa gare ta har sai da ta gama faɗar bukatunta.
حتى فرغت من قال أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يركب الحمار.
Anas dan Maliku ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance da hawan jaki, yana kuma amsa kiran bawa.
ويجيب دعوة العبد. وكان يوم بني قريظة
Ya kasance a ranar Bani Quraizata yana kan jaki wanda aka yi masa kama zuru da wata igiya min lifin ta kaba, akwai tashi a kai nasa.
مخطوم عليه إكاف. قال وكان يدعى إلى خبز الشعير.
Kala ya ce, Annabi ya kasance ana kiransa zuwa gurasan nan ta sha'ir.
والإهالة السخنة.
Wato a nan annabi sallallahu ana nuna mana gaya ne shi a wajen tawaru. Wato idan mutum ya kai wani matsayi sai ga ko kiransa aka yi taro, idan ba na wayanda suka isa baya zuwa. Eh, to shi a nan annabi sallallahu ba ma zancen mawadaci ko talaka ba, har ma wayanda suke masu taɓin hankali in suka kira manzo Allah zuwa yake. To wannan shine mahallin kawo shi wannan hadisin na sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi, cewa ita wannan mata gashi fi aqali ha shay'un, akwai wani abu a cikin hankalinta. Saboda haka da annabi da kira ta ce, ya Rasulullahi, ina da buƙata, ma'ana irin yadda kowa zai kira ka, ni ma ina da dama in kira ka ya Rasulullahi. Yace to kin ga zaɓi ma inda yake so, sai mu zo duk abin da yake da shi ki gaya mun, kuma zan tsaya sai na gama saurara ki baki ɗaya. To shine abin da ya faru. Amin.
والإهالة السخنة.
Da kuma wato miya wadda take asani hati, wadda take wato wadda take kwananniya. Eh, a ce an dafa abinci wanda ya kwana, a kira manzo Allah, annabi sai ya zo.
فيجيب.
Sai ya amsa.
قال.
Ƙara mai ruwaya ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin haji a bisa wani, wato wani siddi da diddigagge, a kota ya shimfiɗa aka yi nasa
وحج صلى على رحل رث وعليه قطيفة ما تساوي 4 دراهم.
Ba ta kai dirhami 4 ba.
قال.
Faƙala, sai ya ce, ya Ubangiji, ka sanya shi ya zamanto hajji ne mabruran kubutacce, wanda babu riya a cikinsa, babu kuma jiji da kai.
اجعله حجا مبرورا لا رياء فيه ولا سمعة.
Wannan kenan.
هذا. وقد فتحت عليه الأرض.
An buɗewa manzon Allah taskokin ƙasa.
وأهدى في حجه ذلك
A wannan hajjin nasa ma sai da manzon Allah ya ba da hadaya ta raƙuma guda 100.
ولما فتحت عليه مكة
Yayin da aka buɗewa manzon Allah garin Makka, ya shige ta da rundunonin musulmai,
ودخلها على رحله
to sai sun kuyi da kansa, wato ala rahaji akan tagu akan siddin nasa, hatta kada ya masu qadimatahu, har sai da kan manzo Allah sallallahu alaihi ya kusanta ya shafi kuciyar siddinsa, tawaru lillahi ta'ala, saboda kaskantar da kai ga Allah ta'ala.
ومن تواضعه صلى الله عليه وسلم
Yana daga tawaru'un annabi sallallahu alaihi wasallama faɗin annabi da yayi:
قوله: لا تفضلوني على يوسف بن متى.
Kar ku fifita ni akan annabi Yunus dan Matta.
ولا تفضلوا بين الأنبياء.
Yace kar ku fifita tsakanin annabawa.
ولا تخيرني على موسى.
Kar ku zaɓe ni akan Annabi Musa.
ونحن أحق بالشك من إبراهيم.
Yace ai mu manzo Allah ce mu ne mafi cancanta mai kokon tofi da Annabi Ibrahim. Da Allah ya ce wa qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauti qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Sai annabi yake sharhin wannan magana sai ai mu ne ma yafi cancanta mai kokonto, ba baban mu Annabi Ibrahim ba. Eh, wannan duk tawarun annabi ne.
ولو لبست ما لبس يوسف في السجن.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni ne na zauna irin zaman da Annabi Yusuf yayi akan a cikin wannan kurkuku, Da na amsawa mai kira.
لا أجبت الداعي. وقال للذي قال
Kaga shi ai da aka zo aka ce masa ka zo, su ce me ya ce da dan aiki ce irji ila rabbika fasalhu ma balan niswatu allati qaddana aydihunna. To amma manzo Allah sai da ni ne da na amsa kira. Eh, na'am.
وقال للذي قال له يا
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga wanda ya ce da annabi ya fiyayyen talikai, sai ce wannan Annabi Ibrahim kenan.
ذاك إبراهيم.
Ce Annabi Ibrahim kenan.
وسيأتي الكلام على
Da sannu zance zai zo a wasu wayannan hadisai bayan wannan Idan Allah ta'ala ya so.
إن شاء الله. وعن عائشة والحسن وأبي سعيد وغيرهم.
An kabo daga yana Aisha da Hassan al-Basri Da sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, to Hassan dan Ali kenan, da kuma Abu Sa'id al-Khudri da wasu su daga a cikin ba da labarin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وبعضهم يزيد
Wasu kuwa suna karawa akan shashi.
كان في بيته في
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin gidansa yana cikin hidimar iyalinsa ne.
يخلي ثوبه.
Tufafinsa yakan yi kura ya kaɗe.
ويحلب شاته.
Yana tatsar wato dabba, wato nonon dabba ta sa.
ويقطع ثوبه.
Sannan yana yin mahu a tufafinsa sallallahu alaihi wasallama.
ويكشف نعله.
Yana ɗinke takalminsa idan ya tsinke.
ويخدم
Yana yi wa kansa hidima.
ويقوم البيت.
Yana share gida.
ويعقل البعير.
Yanzu wasu da yawa a cikin mazaje ai sun manta yadda ake riƙe ma tsintsiya. Yawwa, to amma annabi gashi da kansa ya kummul baita, yana share gida da kansa sallallahu alaihi wasallam. Waya qil ba'ira, sannan kuma yana yi wa raƙuminsa da baibayi.
ويعلف نادحه.
Sannan yana bawa wato raƙuminsa harawa. Yana ci tare da mai hidima.
ويأكل مع ويعجن معها.
Yana kuma yin kulli na kunu ko na koko da ita.
صلى الله عليه وسلم. ويحمل بضاعته
Sannan yana ɗaukan haja ta sa daga cikin kasuwa.
وعن أنس
An kamo daga Anas dan Maliku, Allah ya kara yadda gare shi.
إن كانت الأمة من عماء أهل المدينة
Wato sha'anin da lamarin baiwa ta kasance daga cikin kuyangi na ahalin Madina, takan yi riko da hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta tafi da shi inda ta so, har sai ta biya buƙata ta sa.
لتأخذ بيد وتندلق به حتى تقضي ودخل عليه
Wani mutum ya shigo gare shi,
فأصابته من هيبته رعدته.
To sai ya zamanto firgici ya same shi saboda kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال له: هون عليك.
To sai annabi ya ce da shi: Hawwin alaika, kai sauke gare ka,
وإني لست بملك.
cewa ni ba sarki ba ne,
إنما أنا ابن امرأة من
kadai da ni dan wata mace ne daga cikin Qurayshawa wata ke cin kilishi.
تأكل وعن أبي هريرة
An karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce na shiga kasuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, To sai manzon Allah ya sai wando.
دخلت السوق وقال للوزان:
Ya faɗa ga shi mai aunawar, auna karin jayar da awan.
وذكر القصة.
Sai ya ambaci wannan kissa.
قال: فوسب إلى يد النبي صلى الله عليه وسلم يقبلها.
Ya ce, Sai ya zabura zuwa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbatar hannun shi mai sai da wannan tufafi.
فجذب يده.
To sai manzon Allah ya janye hannunsa.
قال: هذا تفعله الأعاجم بملوكها.
Sai ya ce, Ya ce wannan ai ajamawa ne suke yi ga sarakunansu.
ولست بملك.
Annabi ya ce ni ko ba sarki ba ne.
إنما أنا رجل منكم.
Kadai ni mutum ne a cikin ku.
ثم أخذ
To sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe wannan wandan.
فذهبت لأحمله.
Abu Hurairah yake cewa sai na tafi zan riƙewa manzon Allah.
قال: صاحب الشيء أحق بشيء
To sai manzon Allah ya ce, ma abocin abu shi ya fi cancanta da abinsa ya ɗauke shi.
Wando.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fasalin.
Fasali kenan da ka rabe mana.
Amma adaluhu
Amma kaga adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da amana ta sa da kamewa ta sa da gaskiyar kwadan harshen sa.
sidqu lahjatihi Kana sallallahu alaihi wasallama.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya fi kowa imani, shine ya fi kowa wato adalci, ya fi kowa kamewa, Shi ya fi gaskiyar su kwadan harshe.
amana nasi wa adala wa affa wa asdaqahum lahjatan. منذ كان اعترف له بذلك محده
Tunda ya kasance maƙiyansa ma sun yi wato furci da wannan ka da abokan gabarsa.
وإداه كان يسمى قبل نبوته الأمين.
Annabi ya kasance ana ambatansa da al'aminu tun gabanin annabtarsa.
قال ابن إسحاق:
Ibn Ishaq sahibul magazi ya faɗa, ya kasance ana ambatansa da al'aminu saboda abin da Allah ya tara cikinsa na daga halaye kyawawa.
كان يسمى الأمين الأخلاق قال تعالى: مطاع ثم أمين.
Allah ta'ala ya faɗa, Muta'in samma amin.
أكثر المفسرين محمد
Yawa yawan malaman tafsiri a cewa shi annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama.
ولما اختلفت قريش
Yayin da Qurayshawa suka sassaba, suka yi tattarkiya yayin ginin Ka'aba
وتهادفت في من يدعو الحجر
a cikin wa zai sanya Hajar al-Aswad a bigiransa.
نعم حكموا أول
To sai suka hukunta farkon mai shigowa alayhim gare su.
فإذا بالنبي صلى الله عليه
To sai gashi annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya shigo.
وذلك قبل نبوته.
A wannan lokacin annabi yana ɗan shekara 35, ka kafin annabta kenan da shekara 5.
وقالوا:
Sai suka ce wannan ai shine Muhammadu, wannan amintacce ne, duk mun yadda da shi.
هذا قد رضينا وعن الربيع
An kabo daga Rabi'u dan Usaimin
كان يتهاكم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجاهلية
ya ce an kasance ana kawo ƙara zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama zamanin jahiliya tun gabanin musulunci.
قبل الإسلام وقال صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, na rantse da Allah,
إني لأمين بين السماء
wace wallahi ni amintacce ne fi sama ya sama, kuma amintacce ne a ban ƙasa.
أمين في الأرض حدثنا أبو علي السدفي الحافظ
Abu Aliyu Sadafiyu ya mana hadisi mai kiyayewa da hadisi da karatuna da ne a gunsa malamina ne.
بقراءتي عليه قال حدثنا أبو الفضل
Ya ce Abul Fadli dan Hairuna ya zantar mana.
قال حدثنا أبو يعلى بن زوج الغرة
Ya ce Abu Ya'la dan Zaujul Hurrat ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو علي السنجي
Ya ce Abu Ali Sinjiyu ya zantar mana.
قال حدثنا محمد بن محبوب
Ya ce Muhammad dan Mahbubin Almarwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abu Isa at-Tirmidhi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو كريب
Shi kuma ya ce Abu Kuraibin ya zantar mana.
قال حدثنا معاوية
Shi kuma ya ce Muawiya dan Hisham ya mana hadisi daga Sufyana, shi kuma daga Abi Ishaqa, shi kuma daga Najiyatu dan Ka'abu, shi kuma daga Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, cewa Abu Jahil
عن سفيان عن أبي عن ناجية بن كعب عن علي رضي الله أن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم
ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce hakika mu ba mu sarifanta ka, sai dai sha'anin da laman muna suna sarifanta abin da Annabi ya zo da shi.
إنا لا نكذبك ولكن نكذب فأنزل الله تعالى
To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya,
إنهم لا يكذبونك
fa innahum la yukadhibunaka, ai zuwa ƙarshen aya.
وروى غيره
Wannan sako ya rawaito la nukazzibuka,
وما أنت فينا بمكذب.
Eh, baka zamanto abin sarifanta ba a cikin mu.
وقيل
Wasu malaman suka ce
إن الأخنس بن شريك
Shuraiku ya ce hakika Anas dan Shariku ya haɗu da Abu Jahil ranar yaƙin Badar kafin a buga.
لقي أبا جهل
Kafin a buga yaki.
Na'am. Qala lahu.
Sai ya ce da shi, Ya kai baban Hakamu, wato shine alkunyar shi Abu Jahil kenan.
Ya Abul Hakami. Na'am. Laysa huna ghairi wa ghayruka.
Yace ai kaga a nan ba wani daga ni sai kai.
Na'am. Yasma'u
Ba wanda yake jin zancen mu.
Tukhbiruni an Muhammadin.
Wai wannan ba wai nan arna ne a junan su suke magana. Eh, ya ce tukhbiruni an Muhammadin, ba ni labari game da sha'anin annabi Muhammad. Mai gaskiya ne shi?
Am
Ko kishiyar mai gaskiya ne?
Wa qala Abu Jahl.
To sai Abu Jahil ya ce, Na rantse da Allah, Hakika annabi Muhammad mai gaskiya ne.
Wallahi. Inna Muhammadan. Wa ma kadhaba Muhammad.
Baran ƙara maka bayani, bai taɓa sarefa tun da yake a rayuwarsa.
Wa sa'ala Hiraqlu anhu Aba Sufyana.
To shine sai kace ce, ah, to abin mamaki, me yasa duk wannan gaba ta yawa haka?
Na'am.
Sai to ai ka san wato su ƴaƴan Qusayyu in an ce su ne da tuta tasu ce, sannan shayar da alhazai nasu ne, sannan yi wa Ka'aba hijabi nasu ne, sannan Darun Nadwa ma nasu ne, kuma a ce annabta ma tasu ce, ai sai da ƙarfin mai ƙari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, hasada ce. Hasada ce. Eh, dama an faɗa an ce kullul adawati qad turja mawaddata illa adawatu man adaka min hasadi. Eh, duk wata gaba a iya warware ta, amma banda hasada. Ita hasada sai a kabari kawai. Allah ka kiyaye mu ita. Albarkacin mu kuma ita hasada ba za ka samu maganinta a asibiti ba, sai a wajen malamai. Eh, su za su baka su ce to istighfari za ka yi ta yi, salatin annabi za ka yi ta yi, zikirin Allah za ka yi ta yi, ala bi zikirin lahi tadma'innul qulub. Shikenan sai mutum ya samu nutsuwa ya ɗauke duk wannan gaci a cikin zuciyarsa. Allah ka taimake mu akan wannan.
Wasala Hiraqlu anhu Aba Sufyan.
Hirakal ya tambayi Abu Sufyan anhu game da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Qala.
A cikin tambayoyin da ya masa ya ce,
Hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi?
Shin kun kasance kuna tuhumtar annabi da sarifa ne?
Qabla an yaqula
Tun gabanin ya faɗa abin da zai faɗa?
Qala la.
Sai ce a'a, ba ma tuhumtarsa. A lokacin fa Abu Sufyan bai musulunta ba. Eh, amma ya ce sam ba ma tuhumtar annabi da sarifa.
Wa qala an-Nadr bin al-Harith.
Nadir dan Harisu ya faɗa ga Qurayshawa.
Qad kana Muhammadun fiikum.
Yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin ku mai yan shekaru ne, mai yan shekaru, kuma amma shi yafi yadda a cikin ku,
Ardakum wa asdaqukum hadithan.
Yafi gaskiyar zance a cikin ku, shi ne yafi girman amana a cikin ku.
Wa adamukum Hatta idza ra'aytum fi sudghayhi shayba.
Sai da kuka fara ganin furfura a mukamukansa tukunna, Ya zo muku da abin da ya zo muku da shi, sai ku ce mai sihiri ne.
Wa ja'akum bima ja'a. Qultum sahir. La. Wallahi ma huwa
Ya ce wallahi samsam ba mai sihiri ba ne ba.
Fil hadisi anhu.
Ya zo a cikin wani hadisi an gare shi,
Ma lamasa yaduhu yada imra'atin qattu.
Wato hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa shafar hannun wata mace ba, wanda bai mallaki wuyayenta ba.
La yamliku riqaha. Fi hadisi Ali.
Ya zo a cikin hadisin Sayyidina Aliyu, a cikin sufantawa annabi sallallahu alaihi wasallama,
Fi wasfi Asdaqun nas lahajata.
Mafi gaskiyar mutane kwaɗan harshe.
Wa qala fi sahih.
Ya zo a cikin hadisi ingantacce, Kai tanka, Wane zai adalci idan ni ban yi adalci ba?
Wai haka. Man ya'dil illam. Wa kasirta.
Ka taɓe, ka yi asara idan dai ni annabi Muhammad ban yi adalci ba.
Qalat Aisha radiyallahu anha.
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa,
Ma khuyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi amrayn.
Ba taɓa ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi ba a cikin al'amura guda biyu, Face ya zaɓi wanda yake mafi sauƙi cikinsa, mutuƙar wannan abin bai zamanto zunubi ba.
Illa ikhtara aisarahuma. Ma lam yakun In kana isma.
Idan ku ya zama zunubi, to ya kasance shi ne fi nisantar mutane da gare shi.
Kana ab'adan Qala Abu al-Abbas al-Mubarrid.
Abul Abbas al-Mubarridu ya faɗa,
Asama Kisra ayyamahu.
Ya ce Kisra ya raba ayyamu kwanukansa, Sai ya ce,
Qala. Yasluhu yawm ar-rih lin-nawm.
Ya ce ran da ake iska wannan ranar bacci ce kawai. Hato ai ba shi ba musulunci sani ba, ba ruwansa da sallah ko azumi ko a wasan. Daren da ake iska to bacci kawai za a yi.
Wa yawmul ghaymi lis-sayf.
Ya ce ranar da ake gajimare kuma ranar farauta ce.
Wa yawmul madar lish-shurbi.
Ranar da ake ruwan sama kuma to ranar sha ce, wallahu da kuma wasa da wargi.
Wa yawmi shamsi.
Ran da ake kuma rana to wannan ranar ranar bukatu ce.
Qala ibn
To malam Ibn Khalawaihi ya ce,
Ma kana a'rafahum bi siyasati dunyahum.
Wato ma kana arafum, mamakin sanin su da siyasar duniyar su. Ita wannan kana din Ziyada ce.
Na'am.
Da ita da babu duk ɗaya ce a wajen fasara.
Na'am.
Ma a'rafahum ne.
Na'am.
To dama Ibn Malik ya ce wa qad tuzadu kana fi hashwin kama kana asaha ilma man taqaddama.
Na'am. Na'am.
Wato ana raba, ana ƙara kana a cikin, wato in aka sa aka sai aka kawo ma wacce take ba ta nafayi ba, to sai a sa kana a gabanta. Saboda haka ma kana a'rafahum shi yake ba da misali kama kana asaha ilma man taqaddama, ma kana asaha ilma man taqaddama, mana ma asaha ilma man taqaddama, mamakin ingancin ilimin waɗanda suka gabata.
Na'am.
Shi ma irin sani a nan wajen.
Na'am.
Mamakin sanin su da gyaran lamarin duniyar su.
Na'am.
Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum an al-akhirati hum gafiluna.
Na'am. Walakin nabiyuna sallallahu alaihi wa sallama
Sai dai sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai ya raba wato ranakunsa wato gida uku.
jazza'a naharahu thalathata ajza'in.
Shi wancan gashi Kisra ya rarraba lokutan sa ga abubuwan da ya faɗa saboda shi dama dan duniya ne.
Na'am.
To amma shi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam sai ya raba ranakunsa rana guda sai ya raba ta gida uku.
Juz'an lillahi wa juz'an li ahlihi wa juz'an li nafsihi.
Akwai juz'i na Ubangiji ne, juz'i ɗaya kuma na ahalinsa, juz'i ɗaya kuma nasa ne na kansa.
ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس.
Sannan sai ya raba nasa juz'in tsakaninsa da tsakanin mutane.
وكان يستعين بالخاصة على العامة.
To sai ya zama a wannan ɓangaren nasa sai ya zama to yana wato neman yana neman taimakon hasawa akan ammawa. Ma'ana hasawa irin wayanda za su iya irin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da za su iya shiga gurinsa su tattauna da shi, to sai ya isa musu da sako, sai saboda sauran sahabban manzon Allah.
ويقول ويقول أبلغوا حاجة من لا يستطيع إبلاغي.
Annabi yana cewa ku isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙata zuwa gare ni ba, domin sha'anin da lamarin wanda ya isar da buƙatar wanda bai sami ikon isarwa ba,
فإنه من أبلغ حاجة من لا يستطيع إبلاغها آمنه الله يوم الفزع الأكبر.
to Allah zai amintar da shi ranar wato firgici mai girma.
Na'am.
Saboda kan an samu shiga wajen manya, to a isar musu da sako. Musamman mu a cikin ƙasar mu ga irin yanayin da ake ciki, watakila manyan ba su san ma abin da ake ciki ba. Tunda ana zuwa ana ba su labari ai gari komai lafiya. Nan ko talaka su suke jin abin da suke ji. To saboda haka wanda ya samu damar shiga irin wannan wajibi ya isar. Wanda i wannan toran alkiyama da kake cikin firgici sai Allah ya amintar da kai. Shine abin da manzo Allah ya faɗa. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Amin.
آمين. وعن الحسن
An karbo daga Hassan al-Basri, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأخذ أحدا بطرف أحد.
a wato an karbo daga Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali ke cewa Annabi ya kasance baya rukon ɗaya da laifin ɗaya. Idan wani ya laifi to ba za a ce a kama wani nasa ba.
Na'am. ولا يصدق أحدا على أحد.
Baya gasgata wani akan wani.
Na'am. وذكر أبو جعفر الطبري عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ما هممت بشيء
Abu Ja'far Dabariyu ya ambata daga Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ban taɓa yin mantuwa da wani abu ba
مما كان أهل الجاهلية يعملون به
na daga abin da ahalin jahiliya suke aiki da shi face marra biyu.
غير مرتين. كل ذلك يهول الله بيني وبين ما أريد من ذلك.
Kuma dukkan wannananka Allah yana tsarewa tsakanin abin da na nufa daga wannananka.
ثم ما هممت بسوء
Sannan ban sake mantuwa da wani abu ba har sai da Allah ya karrama ni da manzancinsa.
حتى كرمني الله برسالته. قلت
Wannan hadisi yana tabbatar mana da wato annabi sallallahu alaihi wasallam tsatsarka ne. Dama dai a wato ma'asumi ne mina zunubi gaba ɗaya, ai la ya tiha. Yawa ta da Allah ya ce liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, da irin so wadana an ka wuzarka, duk malamai sun fassara abin da ake nufi a zunuban al'umma ake nufi. Yawwa, ba abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin dama Allah yakan yi zance da Allah da manzo Allah sai wato yi mukhadaba da shi, amma abin da ake nufi al'ummarsa, kamar yan faɗin sa la in ashrakta la yahbadanna amaluka. Kaga wannan ya fuskanci manzon Allah da magana, amma al'umma ake nufi, saboda ai shi manzon Allah shi ya zo da hana shirka. Da ba san ma shirka ba kyau ba, sai da manzon Allah ya zo sannan aka gane shirka babu kyau. Saboda haka ba abin ba shi ake magana kansa ba. To annabi baya babu tarko aula tare da shi kwata kwata. Nan annabi na ba da labari a zamanin jahiliya kafin annabta bai taba himmantuwa zai wani abu irin abin da jahiliya suke kansa ba sai sau biyu, kuma su ma sau biyun bai taba yi ba. Ya niyya zai yi kuma sai Allah ya hana shi wannan abu. To kuma tun daga lokacin bai sake. Wato a nan za mu gane, ka san mu addinin annabi saboda saukin da Allah ya ba mu, idan mutum ya niyya zai abu mummuna sai ya fasa saboda Allah, to yanzu wannan niyyar ta zama lada.
Za a rubuta masa lada cikakke, eh, saboda bai yi wannan sabon da ya yi ba. To amma shi nan kafin bayyanan ma musulunci, Annabi sallama wanda a wannan lokacin komai halal ne, sai ce yayi ne zai wani abu irin na zamanin jahiliya, wanda abun mu a yau gashi nan ma fa ana ta yi. A to gashi ana ta buɗe event center, ana ta waƙe-waƙe, wai ai aure ko biki zai je a zauna a yi ta abubuwa kala-kala. Wai abin takaici ma, da ƴan mata ne suke zuwa kaɗai da iya su isu, wai yanzu har da uwar amarya da uban amarya da uban ango da uwar ango, har da su ake zuwa ake abubuwan da ake yi, kuma wai albarka ake nema a cikin auren da aka yi. Kaga wannan akwai abin ƙalubale ƙwarai da gaske a cikin al'ummar mu. To manzo Allah ya ce ba irin wannan ba ma, na zamanin jahiliya yayi niyyar zai je, to da ya zo sai Allah yayi niyyar tafiya, sai Allah ya sa masa bacci, shikenan bai ƙara kuma yin buƙatar tunanin ya je ba har Allah ya karrama shi da annabta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
ثم نعم.
قلت ليلة.
حكم الله برسالته قلت ليلة.
Wata rana na faɗa wanda da dare ga wani yaro wanda ya kace yake kiwon dabbobi tare da ni.
لغلام كان يرعى لو أبصرت لي غنمي.
Ina ma da zaka ganin min, wato zaka kula min da dabbobi na har na shiga Makka, na je na hirar dare cikin ta irin yadda samari suke hira.
أدخل وأسمر بها كما يسمر فخرجت
To sai ko na fito da zalika dan haka
حتى جئت أول دار من
har sai da na zo farkon gida daga cikin Makka.
سمعت أذفا
To sai na ji muryoyi biddubu da dindufa da goge li'ursi azim, saboda angwancin wasu daga cikin su.
نعم. جلست
Annabi ya ce sai na zauna zan yi duba.
أضرب على أذني.
To sai ko aka yi bugu a bisa kunne na, sai na jin komai, sallallahu alaihi wasallam.
فنمت.
Sai kuma bacci ya ɗauke ni.
وما أيقظني
Ba abin da ya tashe ni sai wato sai rana washe gari. Eh, wani ya ce to ina sallah ta asuba? To ai ba ma musuluncin baki da a lokacin. Yauwa, saboda haka manzo Allah bai farka ba sai wannan rana ce ta taba shi sannan ya tashi.
فرجعت ولم أقض
Shi dai mahallin shahidi a gane abin da annabin ma ya nufa bai yiwu ba. Eh, wanda shine mu a gurin mu a yau halal ne muke ganin sa. Eh, to amma annabi a zamanin jahiliya ma ya ce to wannan abin shine ya taba yi, ya ma shirin zai yi bai yi ba. Kuma daga nan bai sake ma shirin himmantu haka ba har sai da Allah karama shi da annabta.
ثم لم أهم بعد
Sannan ban sake himmantuwa da wani abu ba, wato bisu inda mummuna. Fasali kenan da ka rabe mana.
أما وقاره صلى الله عليه وسلم.
Amma nutsuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da kawaici na sa da sannu sannunsa cikin al'amari da mutunci na sa da kyakkyawan wato shiriya ta sa.
وحسن وحدثنا أبو علي الجياني.
Abu Ali Jayani ya mana hadisi, mai kiyayewa da hadisi, yana mai ijaza gare ni.
وآرضت بكتابه.
Na yi mu'arada da littafinsa.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abu Abbas Dila'i ya mana hadisi.
أخبرنا
Ya ce Abu Zarrin Alharawi ya zantan mana.
أخبرنا أبو عبد
Ya ce Abu Abdullahi Warraku ya mana hadisi.
حدثنا لؤلؤ.
Ya ce Luli ya zantan mana.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abu Dawuda sahibu sunan ya mana hadisi.
قال حدثنا عبد الرحمن.
Ya ce Abdurrahman dan Salamin ya mana hadisi.
قال حدثنا الحجاج.
Ya ce Hajjaju dan Muhammadu ya mana hadisi.
عن عبد الرحمن بن أبي الزناد.
Shi kuma daga Abdurrahman dan Abi Zinadi.
عن عمر بن
Shi kuma daga Sayyidina Umaru dan Abdul Aziz dan Waibin.
سمعت خارجة.
Yace na ji Kharija dan Zaidu yana cewa
كان النبي صلى الله عليه وسلم أوقر الناس
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ne fi nutsuwan mutane a majalisinsa.
في مجلسه لا يكاد يخرج شيئا من أطرافه.
Baya wato baya kusanta ya fitar da wani abu daga cikin geffansa, wato ba za ga ya cire kamar wato kunda ta farce ko wani abu na abin da yake a darab ya fitar da shi ya sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabbansa, baya haka.
وروى أبو سعيد.
Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya rawaito.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance in ya zauna a cikin majalisi
اهتبى بيديه.
yana dogara da hannayensa.
وكذلك
To haka nan yawan zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama wato mutabiyan yana mai dogaro da hannayensa ne.
وعن جابر.
An kabo daga Jabir dan Samurata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi harɗe.
أنه وربما جلس القرفصاء.
Wani lokacin ma yakan yi zaman gurfane.
وهو في حديث قيلة.
Shine a cikin hadisin nan na Qailatu.
وكان كثير السكوت.
Annabi ya kasance mai yawan kawaici ne.
لا يتكلم في
Babu yana magana idan ba a cikin buƙata ba.
يريد عمن تكلم بغير جميل.
Yana kau da kai amsa wanda ya magana ba mai kyau ba.
وكان ضحكه
Dariyar manzon Allah murmushi ce.
وكلامه فصلا.
Zancen rarrababbe ne.
لا فضولا.
Babu sirri a cikinsa.
ولا تقصير.
Babu takaitawa.
وكان ضحك أصحابه
Dariya annabi, dariyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan gaba gare shi attabassumu, shi su ma murmushi suke yi.
توقيرا له.
Saboda jin nauyi ga annabi da kuma yin koyi da shi.
مجلسه.
Kaga mazauninsa mazauni ne na haƙuri da kunya da alkhairi da kuma amana.
لا ترفع فيه الأصوات.
Ba a ɗaga muryoyi a gaban manzon Allah.
ولا توبن فيه الحرم.
Ba a bayyanar da haramce-haramce a cikinsa ko kuma ba a lefanta mata a cikinsa.
إذا تكلم.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana, sai duk sahabbai kowa sun kui da kai.
كأنما على رؤوسهم الطير.
Kai ka ce tsuntsu zai sauka akan kawunan su.
وفي صفته.
Ya zo a cikin sifar annabi sallallahu alaihi wasallama yana taku ta kafuwa isuwa.
نعم، ويمشي.
Yana kuma yin tafiya haunan da sauƙi.
كأنما ينحط من
Kai ka ce yana gangarowa daga tudu ne.
وفي الحديث
Ya zo a cikin wani hadisin daban.
إذا مشى.
Idan manzo Allah yana tafiya, yana tafiya ne a tattare.
مشى مجتمعا. يعرف في مشيته.
Ana gane shi a cikin tafiya ta sa cewa shi ba wanda yake ya kosa ba ne ba a cikin tafiyar tasa, ba kuma mai kasala ba ne ba.
ولا وكل. أي.
Gairu da jirin, ba mai kosawa ba, wala kasalana, ba kuma mai kasala ba.
نعم. وقال عبد الله بن مسعود.
Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa.
إن أحسن الهدي.
Hakika mafi kyawun shiriya shine shiriya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
عن جابر بن عبد
An kamo daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare su.
كان في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ترتيل.
Akwai wato jerantawa a cikin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أو ترسيل.
Ko sakuwa.
قال ابن أبي
Ibn Abi Halata ya faɗa.
كان سكوته على أربع.
Kawaicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abu huɗu ne.
على الحلم.
Amsa juriya da kiwon kai, wata kadir da gwargwado, Da tintintini.
والحزن. والتفكر. قالت عائشة.
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث حديثا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zantar da wato hadisi.
لو أده
Da mai irgawa zai irga shi, da sai ya lasafce shi.
وكان صلى الله عليه وسلم يحب
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana son turare da kanshi da dada.
والرائحة الحسنة. ويستعملها كثيرا.
Yana kuma aiwatar da ita kasiran da yawa.
ويود عليه.
Yana kuma kwaɗaitarwa alaihi ma akan su.
ويقول.
Har ma yana cewa:
حبب إلي من دنيا.
An soyar zuwa gare ni daga cikin matekunku, an sa wato daga cikin duniyar ku an soyar da annisa mata gare ni da kuma turare.
والطيب. وجعلت قرة
Sannan an sanya wato an sanya sanyin idanu ta cikin sallah.
نعم. ومن مروءاته.
Yana daga cikin wato mutunci na annabi sallallahu alaihi wasallama
نهيه عن النفخ.
Hanin da yayi amsa busa a cikin abinci da abin sha, wato irin busa nan wai dan ya sanyi.
والشراب.
Eh, mutum ya hakura ya sanyin. Eh, amma ya busa ɗin nan, to annabi yayi hani.
نعم. والأمر بالأكل مما
Da yin umarni da ci min mayali da abin da yake gaba.
والأمر بالسواك.
Annabi yayi umarni da yin aswaki da tsotse yan yatsun an gama cin abinci da kan yan yatsun
وإنقاء البراء. والرواجب. واستعمال كسال.
Da aiwatar da talozin nan na sunna.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما زهده في الدنيا.
Amma gudun duniya na annabi sallallahu alaihi wasallama,
وقد تقدم من الأخبار.
hakika ya gabata na daga labarai tsatsakin wannan tarihi abin da yake mai isuwa.
السيرة. ما يكفي. وحسبك.
Ya ishe ka dai cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya takaita daga sha'anin duniya
من تقلله وإراده عن زهرتها.
da kuma yadda ya bujire ya kau da kai a bisa kawar duniya.
وقد سيقت إليه بها.
Gashi ko an kawo ta zuwa gare shi da dukkaninta.
وترادفت عليه فتوحها.
Sannan buɗe-buɗenta ya dinga kotutuwa zuwa gare shi.
إلى أن توفي صلى الله عليه وسلم.
Amma fa kada mu manta annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaura.
ودرعه مرهونة.
Sirkensa yana nan ina abin ba da shi jingina a wajen wani Bayahudi a cikin wato ciyar wannan na iyalansa.
في نفقة إياله. وهو يدعو.
Annabi yana yin addu'a Yana cewa
اللهم اجعل رزق لمحمد قوتا.
Allah ka sanya wato arzikin alayen annabi Muhammad ya zamanto ko da kuta yaumin ne.
حدثنا سفيان بن
Sufyanu dan Asi ya mana hadisi da Husainu dan Muhammadin Al-Hafiz mai kiyayewa da hadisi da Alqazi Abu Abdullahi Tamimiyu suka haɗu suka ce
والحسين بن محمد والقاضي أبو عبد حدثنا أحمد بن عمر.
Ahmadu dan Umar ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو العباس الرازي.
Abu Abbas Razi ya zantan mana.
قال حدثنا أبو أحمد.
Yace Abu Ahmad al-Juludi ya mana hadisi.
قال حدثنا ابن سفيان.
Yace Ibn Sufyan ya zantan mana.
قال حدثنا أبو الحسين.
Yace Abu Husaini ya mana hadisi, shine Muslim dan Hajjaju.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي
Yace Abubakar dan Abi Shaybata ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Yace Abu Muawiyata ya mana hadisi, shi kuma daga Malam Amashu, shi kuma daga Ibrahim an-Nakhai, shi kuma daga Aswadu, shi kuma daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, take cewa
عن الأعمش. عن إبراهيم. عن الأسود. عن عائشة قالت ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 أيام
ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙoshi kwana 3 a jere ba daga gurasa, har sai da ya shuɗe ga tafarkinsa.
حتى مدى لسبيله. وفي رواية
Ya zo a cikin wata ruwayar daban daga gurasan nan ta sha'ir, ita ai kwana 2 ma wanda suke a jere.
من خبز الشعير يومين متواليين ولو شاء لأعطاه الله ما
In ku da Annabi ya so, wallahi da Allah ya bashi abin da bai ɗansa a cikin zuci ba.
وفي رواية أخرى ما شبع آل رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز برد
Ya zo a cikin wata ruwayar daban Ice ai wato alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa ƙoshi ba, in ji na Aisha, daga gurasan nan ta alkama,
حتى لقي الله
har sai da ya da Allah madaukakin sarki.
وقالت عائشة رضي الله
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa
ما ترك رسول الله
ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar ko da dinare ba, bai bar dirhami ba, bai bar tinkiya ba, ballantana raƙumi.
ولا درهما ولا شاة ولا بعيرا. وفي حديث عمرو بن
Ya zo a cikin hadisin nan na Amr dan Harisu,
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا سلاحه
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bari ba sai kan sakali nasa da kuma alfadarsa duldulu
وبغلته وأرضا جعلها صدقة
da kuma wato wata gona da ya sanya ta sadaka, ita ce Fadak.
قالت عائشة
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa hakika Annabi ya tafi gidan rahama.
ولقد مات وما في بيته شيء يأكله ذو كبد
Babu wani abu a cikin gidana wanda ma abocin ɗanya hanta zai ci
إلا شطر شعير
face wani yanki na sha'ir a cikin wata raholiya gare ni.
في رفس وقال لي
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni
إني أريد علي أن يجعل لي بطاء مكة ذهبا
an bujiro gare ni a sanya kwazazzaban Makka ya zamanto duka dinare.
وقلت لا.
Sai na ce a'a ya Ubangiji, na ji yunwa, wato yau na ji yunwa sai na yi haƙuri, gobe kuma na ƙoshi sai na gode, na yi godiya.
أجوع يوما وأشبع يوما فأما اليوم الذي أجوع فيه
To amma ranar da zan ji yunwa a cikinsa sai in kaskantar da kai zuwa gare ka na kuma roƙe ka.
فأتدرع وأما اليوم الذي أشبع فيه
Rana kuma da zan ƙoshi a cikinta sai in gode maka na yabo gare ka.
وفي حديث آخر إن جبريل نزل عليه
Ya zo a cikin wani hadisin daban cewa mala'ika Jibril ya sauka gare shi, sai ya ce da shi hakika Allah ta'ala yana karanta sallama gare ka, yana cewa da kai
وقال له إن الله تعالى ويقول لك أتحب أن أجعل هذه الجبال ذهبا
kana so in sanya wannan duwar wasu su zamanto dinare, su zamanto kuma tare da kai, ba sai sun bata maka aljihu ba a duk inda kake.
وتكون معك وأحضرك ساعة.
Manzo Allah sallallahu alaihi sai sun kuyi da kansa lokaci guda.
ثم قال يا جبريل إن الدنيا دار من لا دار له.
Sannan sai ya ce ya kai mala'ika Jibrilu, ita duniya Eh, nan annabi yana wa mala'ika Jibrilu wa'azi, yace ya kai mala'ika Jibrilu, ai ita duniya daru man la dar lahu, gida ne na wanda ba shi da gida,
ومال من لا مال له.
kuma dukiya ce ta wanda ba shi da dukiya gare shi.
قد يجمعها من لا عقل له.
Wato wanda bai da hankali kad ya jima'uha shine yake tara ta. Eh.
فقال له جبريل
So sai mala'ika Jibril ya ce da annabi Allah ya tabbatar da kai ya Rasulullahi da zance wanda yake matabbaci.
ثبتك الله بالقول وعن عائشة رضي
An kabo daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa
قالت إن كنا آل محمد لنمكث شهرا.
Yace wallahi mukan zauna mu iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama mi wata guda.
ما تستوقد نارا.
Ma nastauqid naran, ba ma kunna wuta a gida.
إن هو إلا التمر والماء.
Eh, kawai ba komai a ciki sai dabino da ruwa. Eh, mu kuma za mu iya hakurin kwana 2 ba, ma ta kai ƙara Allah guri guri. Wallahi jiya ba a ci abinci ba a gida, jiya ba a yi kaza ba, jiya ba a yi kaza ba. To Allah ka shirye mu, ka gyara halayen mu albarkacin manzon Allah, ka ba mu kwatanta koyi da annabi ko kaka alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وعن عبد الرحمن بن
An kabo daga Abdurrahman dan Aufin.
لك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi gidan rahama.
ولم يشبع.
Bai koshi ba shi da ahalin gidansa da gurasan nan ta sha'ir.
وآل من خبز وعن عائشة.
An kabo daga na Aisha da Abi Umama al-Bahiliyu da Abdullahi bin Abbas katarnin wannan.
قال ابن عباس.
Abdullahi bin Abbas ya faɗa.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت هو
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwana shi da ahalinsa Allah ya yi darare wanda suke a jere, yana mai ɗaura cikinsa saboda yunwa.
وآله لا يجدون عشاء.
Ba a samu abin da za a ci ba da daddare.
وعن انس رضي الله عنه.
An kabo daga sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi.
قال.
Yace
ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cin abinci ala khuwanin afsatiri ba.
ولا في سكر.
Ko kuma a ce ga tuwo daban, miya daban.
ولا خبز له مرقق.
Ba taɓa yi wa manzon Allah gurasa mai mai ba.
ولا رأى شاة سمينة.
Bai taɓa ganin wato irin tinkiya da ake yankawa tanda a ajiye ta kawai ko a dinga yanka, manzon Allah bai taɓa ganin wannan ba da idansa.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An kabo daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta.
إنما كان فراشه صلى الله عليه وسلم الذي ينام عليه.
Ka daidai shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasance wadda yake kwana akan ta
دما حشوه ليف.
Eh, ta fata ce wadda aka cika ta da kaba.
وعن حفصة رضي الله
An kabo daga Nana Hafsa, Allah ya kare yadda gare ta.
قالت.
Ta ce
كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته مسحا.
Wato shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gidansa wato shimfiɗa ce wadda yake ta gashi ce, mayafi ne na gashi wanda muke ninka shi gida biyu.
نسنيه وينام
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rintsa kai nasa.
فسنيناه له أربعا ليلة بأربعين.
Wato wani dare sai muka ninka shi gida huɗu.
فلما أصبح.
Yayin da manzo Allah ya wayi gari, sai ya ce,
قال. ما فرشتم لي الليلة؟
Me kuka shimfiɗa min ne a daren jiya?
منعتني الليلة صلاتي.
Ice, ice,
وكان ينام أحيانا.
Ya ce rudduhu bi halihi, ko a mai da shi yadda yake da biyan nan, fa inna wada'atuhu, domin wannan kwanta da ne akan sa mana atinin laita sai ta nemi ta hanan sallata.
وكان ينام أحيانا
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana rintsawa a wani lokacin akan gado wanda aka saka shi da zana har sai ta yi alamu a gefen wato jikin manzon Allah.
مرمول بشريط حتى يؤسر
Za a yi kamar irin tabar makaba ɗin nan.
وعن عائشة رضي الله
An kabo daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta.
قالت.
Ta ce,
لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا قط.
Yace wato cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba koshi ba da dai.
ولم يبث شكوى.
Bai taba kai ƙara zuwa wani ba.
وكانت الفاقة أحب إليه من الجناح.
Wato shi shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama wato kamar yadda Allah yake faɗa a Qur'ani ne cewa wato za a tambayi mutane a game da ni'imar da Allah ya musu, domin ka ji yunwa ka ci abinci, to shi ma wannan ni'ima ce wadda sai an tambaye ka ran alkiyama, ba ma sauran harkokin rayuwa na jin daɗin rayuwa ba. A ka ji yunwa ka ci abinci, to shi ma wannan abin tambaya ne, domin ya tabbata a cikin hadisi Bukhari ya rawaito, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dare sai ya fito. To da ya fito yana kewayawa sai ga sayyidina Abubakar, sai ce, "Ah, Abubakar, me ka fito yi ne?" Sai ce, "Wallahi Rasulullahi, yunwa nake ji, na rasa abin da zan ci." Sai annabi, to ai ma abin da fito ni kenan. Sai ga sayyidina Umaru, sai ce, "Umaru, me ka fito yi ne?" Ce, "Wallahi Rasulullahi, ba ni da abin da zan ci a gida."
Yunwa ta dame ni. Sai ce to a Madina aka yi wannan abin. Sai so mu je gidan wani mana. Sai aka je, ana zuwa sai aka samu shi bai ma dawo ba. Matarsa ta ce, a yau da Annabi da Abubakar da Umar ne a gidanmu? Ai duk duniya ba wanda suka fi yin baki masu girma. Saboda haka ta zaunar da su kenan, sai ga mai gidan ya dawo. Yana zuwa bai ce komai ba, saboda ya ga manyan baki a gidansa. Sai kawai ya daidaici wata dabba sai aka yanka ta. Sai aka zauna, bayan an tattauna magana aka ci abinci. To bayan an ci abincin nan, kaga yunwa ce ta sa aka zo aka ci abincin nan. Amma sai Annabi ya ce to ku sani, la tus'alunna yawmal qiyamati an hadha an-na'imi. Za a tambaye ku ran alkiyama kan wannan ni'imar. Shi sa mutum bai gode wa Allah ba, ba san me zai samu kansa ba. Wannan gashi dole ta kama sai an fita an nemi abincin da za a ci, saboda shine ma ya suddur ramaka, abin da zai toshe rayuwa. To amma duk da haka manzo Allah yake cewa wannan din ma ni'ima ce da Allah sai ya tambaya ran alkiyama. To Allah ka sa mu zama masu gode wa Allah. Allah ka sa mu zamanto masu haƙuri da abin da ya samu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وكانت الفاقة أحب إليه من الغنى.
Rashi shine yafi soyuwa zuwa ga Annabi fiye da wadata.
وإن كان لا يزال جائعا يلتوي
Na Nana Aisha ce wani lokacin Annabi yake zama a gida yunwa yake ji.
يلتوي طول ليلته من الجوع.
Tsayin daransa yana ta jujjuyawa akan shimfiɗa saboda yunwa.
فلا يمنعه صيام يومه.
Amma kuma wannan fa ba zai hana shi gobe tashi da azumi ba, sallallahu alaihi wasallama.
ولو شاء
Idan da Annabi ya so,
سأل ربه جميع كنوز الأرض
da sai ya roƙi ubangijinsa ya bashi gaba ɗayan taskokin ƙasa da ‘ya'yan itaciyarta da yalwar rayuwarta.
وثمارها ورغد عيشها. ولقد كنت أبكي له رحمة مما أرى به.
Nana Aisha ta ce wallahi na kasance nakan yi kuka ga manzon Allah
مما أرى به وأمسح بيدي على بطنه
saboda abin da nake gani gare shi, sannan kuma nakan yi shafa da hannuna akan cikin Annabi
مما به من الجوع.
saboda abin da ke jikinsa na yunwa.
وأقول نفسي لك الفداء.
Nana Aisha take cewa in ce ya Rasulullahi, raina fansa ne gare ka.
لو تبلغت من الدنيا ما يقوتك.
Ina ma da ka isu da duniya daga abin da zai zama ya kutuka, ka samu kutewa min.
فيقول يا عائشة ما لي وللدنيا.
To sai manzon Allah ya ce, ya Nana Aisha, Sai ce ina ni ina duniya.
إخواني من أولي العزم من الرسل
Sai ce ‘yan uwana daga cikin ul azmi minar rusuli
صبروا على ما هو أشد من هذا.
sun yi haƙuri a bisa abin da yake mafi tsanani daga wannan.
فمضوا على حالهم فقدموا على ربهم فأكرم مآبهم وأجزل ثوابهم.
Suka shuɗe a bisa halinsu, suka je suka riski Ubangijinsu, sai Allah madaukakin sarki ya girmama makomansu, ya gwaggwaba ladansu. Manzo Allah ya ce sai in samu kaina ina jin kunya
فأجدني أستحيي إن ترفعت في معيشتي
idan dai na zama na yalwata a cikin rayuwata,
أن يقصر بي غدا دونهم.
kar ya zama an tauye min darajata wato gobe kiyama duna mun zama a bayansu.
وما من شيء هو أحب إلي من اللهوك
Annabi ya ce babu wani abu da ya zama mutum mafi soyuwa zuwa gare ni fiye da in je in riski bi ikhwani, yan uwana da badaɗai na.
بإخواني وأكلائي.
Nana Aisha ta ce
قالت وما أقام بعد إلا شهرا
ta ce da wannan magana da muka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a wuce wata guda ba hatta tufiya, har sai da Allah ya karɓe shi sallallahu alaihi wasallam.
حتى توفي صلى الله عليه وسلم. فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما خوفه ربه وطاعته له وشدة عبادته فعلى قدر علمه بربه.
Amma tsoron ubangijinsa da biyayyarsa gare shi da tsananin ibadan nan tasa ya tabbata gwargwadon saninsa da ubangijinsa ne.
ولذلك قال فيما حدثنا أبو محمد بن عتاب قراءة مني عليه.
Don haka ne Annabi ya faɗa a cikin abin da A cikin abin da Abu Muhammad dan Attabin ya zantar da mu, karatuna da ne a gunsa, malami na Ne.
قال قال حدثنا أبو القاسم
Yace Abu al-Qasim Darabulsi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو الحسن
Yace Abu al-Hasan al-Qabisi ya zantan mana.
قال حدثنا أبو زيد المروزي.
Yace Abu Zaidin al-Marwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو عبد الله الفربري.
Yace Abu Abdullahi al-Farabri ya zantan mana.
قال حدثنا محمد بن إسماعيل.
Yace Muhammad dan Isma'il al-Bukhari ya mana hadisi.
قال حدثنا يحيى بن
Yace Yahaya dan Bukairin ya zantan mana.
عن الليث.
Shi kuma daga Laisu dan Sa'adu.
عن عقيل.
Shi kuma daga Uqailu.
عن ابن شهاب.
Shi kuma daga Ibn Shihab bardan hadisi.
عن سعيد بن
Shi kuma daga Sa'id dan Musayyibi.
أن أبا هريرة رضي الله
Cewa sayyidina Abu Hurairata, Allah ya kare yadda gare shi, ya kasance yana faɗa.
كان يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
لو تعلمون ما أعلم لديتم
Da kun san abin da na sani, wallahi da kun yi dariya kaɗan, da kun yi ta yin kuka da yawa.
ولبكيتم زاد في روايتنا
Ya ƙara a cikin ruwayan nan tamu daga Abi Isa Tirmizi, wanda ya ɗaga shi zuwa ga Abu Zar Gifari, Allah ya ƙara yadda gare shi.
عن أبي عيسى رفعه إلى أبي ذر إني أرى ما لا
Annabi ya ce hakika ni ina ganin abin da ba kwa gani, ina kuma jin abin da ba kwa ji.
وأسمع ما لا تسمعون. أتت السماء.
Sama ta yi cida.
وهق لها أن تئت.
Ya cancanta kuma ta yi wannan cida.
ما فيها موضع أربع أصابع.
Babu bigiran wato ‘'yan yatsu guda huɗu face akwai wani mala'ika wanda ya sanya goshinsa yana mai sujjada ga Ubangiji madaukakin sarki.
إلا وملك والله لو تعلمون ما أعلم لديتم قليلا ولبكيتم
Annabi ya ce na rantse da Allah, da kun san abin da na sani, wallahi da kun yi dariya kaɗan, da kuma kun yi kuka da yawa,
وما تلذذتم
da kuma ba ku ji daɗi da matekunku a bisa shimfiɗu ba, da kun fito zuwa asu adati, wato lungu saƙo, kuna cire murya zuwa ga Ubangiji.
ولخرجتم إلى تجأرون لو وددت أني شجرة
Ice na yi buri ina ma da ni bishiya ce to da za a yanke ta.
روي هذا الكلام.
An rawaito shi wannan An rawaito wannan zance na ƙarshe wa duttu anni shajaratin turadu cewa faɗin Abu Zar Gifari ne shi kansa, wanda shine mafi inganci in ji Imam Alƙali.
أني شجرة من قول أبي وهو أسوه. وفي حديث المغيرة
Ya zo a cikin hadisin nan na Mugira,
صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah
حتى انتفخت قدماه.
har sai da digadigansa suka kumbura.
وفي رواية كان يصلي
Ya zo a cikin wata ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin sallah har sai da ƙafafuwan sun kumbura.
فقيل له أتكلف هذا
Sai aka ce da shi, ya Rasulullahi, ya zaka zan kallafa wa kanka haka bayan kuma an gafarta maka abin da ya gabata na tarko aulanka da kuma abin da ya jinkirta?
وقد غفر لك وما قال
Qal, sai manzon Allah ya ce,
أفلا أكون عبدا شكورا.
To aiko ina zama bawa mai godiya ga Allah.
وناهو عن أبي سلمة
Tsatarnin wannan ya zo daga Abu Salamata da Abu Hurairata.
وأبي قال عائشة رضي
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa.
كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم ديمة.
Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ma mako ne.
وأيكم يطيق ما كان يطيق.
Wane ne a cikin ku zai iya irin abin da annabi yake yi?
وقالت كان يصوم حتى نقول لا يفطر.
Ta faɗa ta ce, Annabi ya kasance yana azumi har mu ce ba zai sha ba,
ويفطر حتى نقول لا
wani lokacin kuma ya sha har mu ce ba zai yi azumi ba a wannan wata.
وناهو عن ابن عباس
Katarnin wannan ya zo daga Abdullahi dan Abbasin da Ummu Salamata da Anas dan Maliku.
وأم سلمة وقال كنت لا تشاء أن تراه في الليل مسليا.
Ya faɗa, Ba za ka yi burin ka ce zan wata irin ga annabi yana sallah ba, face sai ka same shi yana sallah, ko kuma kariya wata zan same shi yana mai rintsawa, face ka same shi yana mai rintsawar.
إلا رأيته ولا نائما إلا رأيته وقال عوف بن مالك
Aufu dan Maliku ya faɗa,
كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة.
Yace mun kasance na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani dare.
فاستاك ثم توضأ ثم قام فقمت معه.
To sai manzon Allah ya aswaki, sannan sai ya alwala, sannan ya tashi zai sallah. To ni ma sai na tashi tare da shi, sai na ga annabi ya fara, ya buɗe suratul baqarati,
وبدأ فاستفتح البقرة ولا يمر بآية
baya shudewa da ayar rahama face annabi ya tsaya ya roki Allah.
إلا وقف فسأل ولا يمر بآية
Annabi baya shudewa da ayan nan ta azaba face annabi ya tsaya ya nemi tsari.
إلا وقف فتعوذ ثم ركع ومكث بقدر قيامه.
To sannan sai na ga yayi ruku, Sai na ga wato ya tsaya a ruku'un gwargwadon yadda ya tsaya a tsaye.
يقول سبحان ذي الجبروت
Yana cewa subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azamati.
ثم سجد.
Sannan manzo Allah ya sujjada.
وقال مثل ذلك.
Shi ma ya daɗe irin wato yadda ya tsaye da yadda ya ruku'u.
ثم قرأ آل عمران.
Sannan ya karanta sura Ali Imrana.
ثم سورة.
Sannan sura bayan sura.
يفعل مثل ذلك.
Yana aiwatar da misalin haka.
وعن حذيفة مثله.
An kabo daga Huzaifa al-Yamani wato misalin wannan hadisi.
وقال سجد نحوا من قيامه.
Sayyidina Huzaifa ya ce annabi yayi sujjada irin yadda yake a tsaye, wato tsayin ko bakara ya karanta gaba ɗayanta.
وجلس بين السجدتين نحوا.
Ya kuma zauna tsakanin sujjada guda biyu katar nan haka.
وقام.
Wa qala, ya ce Har sai da ya karanta suratul baqarati, ya karanta Ali Imrana, ya karanta suratul nisa'i, ya karanta suratul ma'ida.
حتى قرأ البقرة. وآل عمران. والنساء. وعن عائشة قالت
An kabo daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa
قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsayi wa dare da wata aya ta Alqur'ani a wani dare.
وعن عبد الله بن الشخير.
An kabo daga Abdullahi dan Shakhiri.
أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah.
وهو يصلي. ولجوفه عزيز.
Akwai wani ƙara a cikin cikinsa, kai ka ce wata tafasa ce ta tukunya.
كعزيز المرجل. قال ابن أبي
Ibn Abi Halata ya faɗa.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai sadar da bakin cikinsa ne, madawamin tintintini ne, hutu bai kasance ba gare shi.
دائم الفكرة. ليست له راحة. وقال صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة.
Hakika ni ina neman gafara Allah a rana sau 100.
وروي 70 وعن علي رضي الله عنه
An rawaito sau 70. An kabo daga Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce
قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سنته.
Na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da sunnarsa.
قال المعرفة رأس مالي.
Sai manzon Allah ya ce Wato sanin Allah shine kan dukiyata.
والعقل أصل ديني.
Shi kuma hankali shine asalin addini na.
والحب أساسي.
Soyayya Allah shine asasi na, foundation dina.
والشوق مركبي.
Begen Ubangiji shine abin hawa na.
وذكر الله يعني.
Ambatan Allah shine mai ɗebe min kewa.
والثقة كنزي.
Amincewa da Ubangiji shine taskata.
والحزن رفيقي.
Sosuwar zuciya wato shine abin da yake abokina.
والعلم سلاحي.
Wato ilimi kuma shine kan sakalina.
والصبر ردائي.
Haƙuri shine irda'i, mayafina.
والرياء غنيمتي.
Rida'u, yadda da Ubangiji shine ganimata.
والعجز فخري.
Gajiyawa game da sanin Allah shine alfahari na.
والزهد حرفتي.
Gudun duniya shine sana'ata.
واليقين قوتي.
Wato yaƙini, sakankancewa ga Ubangiji shine kuti, abinci na.
والصدق شفيعي.
Gaskiya ita ce mai ceto na.
والطاعة حسبي.
Biyayya ga Ubangiji ta isan mun.
والجهاد خلقي.
Jihadi fi sabilillahi shine ɗabi'una.
وقرة عيني في الصلاة.
An sanya sanyin idaniyata a cikin sallah.
وفي حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisin daban.
وثمرة فؤادي في ذكره.
Wato ‘'ya'yan itaciyata a cikin ambatan Allah ne.
وغمي لأجل أمتي.
Eh, can da aka ce mutawasil ahzani da kuma wal ajz, wato wal huzn rafiqi, ita to wannan soso zuciyar tawa li ajal ummati, dan al'ummata ne. Shi sa wasu daga cikin bayan Allah sufayi suke cewa ba za mu yi zunubi ba dan kan mu kunyata a gaban manzon Allah, saboda ana bujirawa da manzon Allah duk ayyukan bayi, mai kyau da mara kyau.
والشوق
Bege na kuma ya tabbata zuwa ga Ubangiji na madaukakin sarki.
Fasalo.
Fasali kenan da ka rabe mana.
إلم وفقنا الله وإياك.
Kai sani. Allah ya mana gama dakatar da kai mai neman sani.
أن صفة جميع الأنبياء والرسل صلوات الله عليهم.
Cewa sifofin gaba ɗayan annabawan Allah da manzanni, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su.
من كمال الخلق.
Na daga cikan nan ta halitta.
وحسن الصورة.
Da kyakkyawar sura.
وشرف النسب.
Da ɗaukakan nan na nasaba.
وحسن الخلق.
Da kyakkyawan Ɗabi'a Da kuma gaba ɗayan kyautayi.
وجميع المحاسن. هي هذه الصفة.
Su ne wayannan sifofi.
لأنها صفة الكمال.
Domin dai su ne sifofin nan na kamala.
والكمال.
Da kuma shi kamala.
والتمام.
Da cika wanda yake ta mutuntaka.
والفضل.
Da falala gaba ɗaya.
لهم صلوات الله عليهم.
Ya tabbata. Ya tabbata ga manzannin Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su.
إذ رتبتهم.
Domin dai darajojinsu shi ne fi ɗaukar darajoji.
أشرف الرتب. ودرجاتهم.
Darajojin nan nasu shi ne fi ɗaukar darajoji.
أرفع الدرجات. ولكن فضل الله بعضهم على بعض.
Sai dai sha'anin da lamarin. Allah ya fifita shashin sa kan shashi.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din.
وقال.
Wa qala, Ubangiji ya faɗa.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن أول زمرة يدخلون الجنة.
Hakika farkon jama'a da yadkhuluna aljanna za su shiga aljanna.
على سورة القمر ليلة البدر.
Suna kan suran nan ta wata daren 14.
ثم قال آخر الحديث.
Sannan sai ya faɗa a ƙarshen hadisin.
على خلق رجل واحد.
A bisa ɗabi'un mutum wahidin guda ɗaya.
على سورة أبيهم
A bisa surar babansu Annabi Adam alaihi salamu.
طوله 60 ذراعا.
Tsayinsa zira'i 60 ne a sama.
وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin Abu Hurairata.
رأيت موسى.
Na ga Annabi Musa.
فإذا هو رجل.
Sai ga shi wato namiji ne.
صلب.
Wato wanda yake tsayayyen namiji.
رجل.
Mai tajajjen gashi.
أقنى.
Madankwarin karan hanci.
كأنه من رجال شنوءة.
Kai ka ce shi daga cikin mazajen garin Shanu'ata ne.
ورأيت عيسى.
Na ga Annabi Isa.
فإذا هو رجل.
Sai ga shi ma namiji ne.
ربعة.
Madaidaicin tsayuwa.
كثير كيلان الوجه.
Mai wato yawan wani shama alamu ne, wato dige-dige ne a fuska.
أحمر.
Ja ne.
كأنما خرج من
Na gan shi kai ka ce ya fito daga ɗakin wanka ne.
وفي حديث آخر.
Ya zo daga cikin wani hadisin daban.
مبطن.
Madankwarin ciki.
مثل السيف.
Misalin kan sakali.
قال.
Kala ya ce.
وأنا أشبه ولد إبراهيم به.
Ni ne mafi kamanceceniya da 'ya'yan Annabi Ibrahim da shi.
وقال في حديث آخر.
Ya zo a cikin hadisi wani hadisin daban.
في صفة موسى.
A cikin sifan nan ta Annabi Musa.
كأحسن ما أنت رائن.
Kamar wato mafi kyawun abin da kake gani.
من أدم الرجال.
Na daga wankan darza na mazaje.
وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ما بعث الله تعالى من بعد لوط
Allah bai aiko wani annabi ba bayan Annabi Ludu.
إلا في ذروة من قومه.
Face a cikin ɗaukaka daga cikin jama'a ta sa.
ويروى في ثروة.
Ana rawaitowa a cikin yalwa.
أي كثرة.
Ai ma'ana yawansu.
ومنعة.
Da kuma wanda za su hana cutar da shi.
وحكى الترمذي.
Imamu Tirmidhi ya kaito daga Qatar dan du'a mata.
ورواه الدار قطني.
Dara Qutni ya rawaito shi.
من حديث قتادة.
Daga hadisin Qatadata.
عن أنس.
Daga Anas dan Maliku.
ما بعث الله تعالى نبيا.
Yace Allah bai taɓa aiko wani manzo ba.
إلا حسن الوجه.
Face sai ya zamanto mai kyakkyawan fuska.
حسن الصوت.
Mai kyakkyawan sauti.
وكان نبيكم أحسنهم وجها.
Amma annabinku sallallahu alaihi wasallama shine mafi kyawun su wajen a fuska.
وأحسنهم صوتا.
Shine mafi kyawun sa sauti.
صلى الله
Tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi.
وفي حديث هرقل.
Ya zo a cikin hadisin na Hirqal Azimin Rumi.
وسألتك عن نسبه.
Yace na ta yake ga Abu Sufyan kenan. Yace na tambaye ka akan nasaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فذكرت أنه فيكم ذو نسب.
Sai ka ce ai shi dan nasaba ne a cikin ku.
وكذلك الرسل.
Yace to dama haka manzanni suke.
تبعث في أنساب
Ana aiko su a cikin mutane wanda suka fi kowa nasaba.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa a cikin shanin Annabi Ayyuba.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab.
وقال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa.
إلى قوله.
Har zuwa faɗin Allah wa yawma yub'asu hayya.
وقال.
Ubangiji ya faɗa.
إن.
الله يبشرك بيحيى.
Inna Allah yubashshiruka biyaye Har zuwa salihina.
إلى الصالحين. وقال إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران الآيتين.
Ubangiji ya faɗa. Inna Allah astafi Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran har zuwa ayoyi guda biyu.
وقال في نوح
Ya faɗa a hakkin annabi Nuhu.
إنه كان عبدا شكورا.
Innahu kana abdan shakura.
وقال إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح إلى الصالحين.
Ya faɗa ya ce. Inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismul masih har zuwa salihin.
وقال إني عبد الله آتيني الكتاب إلى ما دمت حيا.
Ubangiji ya faɗa. Allah ya ce inni Abdullahi atani alkitaba har zuwa faɗan Allah ma dumtu hayya.
وقال
Wa qala, Ubangiji ya faɗa.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى الآية.
Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa har zuwa ƙarshen aya.
قال النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
كان موسى رجلا
Annabi Musa ya kasance mutum ne mai yawan jin kunya, mai sitirce jikinsa,
حيا ستيرا ما يرى من جسده شيء
ba a ganin komai a jikinsa saboda jin kunya.
استحياء. الحديث.
Karanta hadisi da tsayinsa.
وقال تعالى
Allah ta'ala ya faɗa a haƙƙin annabi Musa.
ووهب لي ربي حكما.
Fa wahaba li rabbi hukman har zuwa ƙarshen aya.
آية. وقال في وصف جماعة منهم
Allah ya faɗa a cikin sifanta wasu jama'u daga cikin annabawa.
إني لكم رسول أمين.
Inni lakum rasulun amin. An faɗa a haƙƙin annabi Nuhu da annabi Hudu da annabi Salihu da annabi Lutu da annabi Shu'aibu. Kowanne a cikin sura Shu'ara an faɗa inni lakum rasulun amin.
وقال
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
إن خير من استاجرت القوي الأمين.
Wato a haƙƙin annabi Musa inna khaira man istajarta alqawiyyu lamin.
وقال فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
Ubangiji ya faɗa. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul.
وقال
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaina.
إلى قوله فبهديه مقتدى.
Har zuwa faɗin Allah fa bi hudahu muqtadi.
فوصفهم بأوصاف
To sai Ubangiji ya subanta wayannan annabawa da sifofi masu yawa na daga gyara da shiriya da kuma zaɓi da hukunci da kuma annabta.
جمة من الصلاح والهدى والاجتباء والحكم والنبوة وقال
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
فبشرناه بغلام عليم.
Fa basharnahu bi gulamin alim Da kuma halim.
وحليم. وقال
Wa qala ya ce.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Wa laqad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim.
إلى أمين.
Har zuwa faɗin Allah amin.
وقال ستجدني الله إن شاء الله من الصابرين.
Ubangiji ya faɗa. Satajiduni insha Allah min as-sabirin.
وقال في إسماعيل
Ya faɗa a haƙƙin annabi Isma'ila.
إنه كان صادق الوعد.
Innahu kana sadiqal wadi har zuwa ayoyi guda biyu.
وفي موسى
Ya faɗa a haƙƙin annabi Musa.
إنه كان مخلصا.
Innahu kana mukhlisa.
وفي سليمان
Ya faɗa a haƙƙin annabi Sulaimanu.
نعم العبد إنه أواب.
Ni'mal abdu innahu awwab.
وقال
Ubangiji ya faɗa.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصير.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصير.
إلى الأخير.
Har zuwa faɗin Allah al-khair.
وفي داود
Ya faɗa a haƙƙin annabi Dawuda.
إنه أواب.
Innahu awwab.
ثم قال وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Wato wannan duk ayoyi ne da Allah yake faɗar annabawa daban-daban, ya faɗi girmansu da matsayinsu da irin abin da Allah ya ba su. To a cikin ayoyin nan kamar wadda makaranta yanzu fa basharnahu bi gulamin alimi. To ita wadda Allah ya saukar A cikin sura Safati ita ce fa basharnahu bi gulamin halimin. Amma ita waccan da take cikin Zariyati ita ce qalu la takhaf wa basharuhu bi gulamin alimin. To saboda wannan fa basharnahu bi gulamin halimin ne ba alimin ba. Wanda shi dama wanda yake a cikin Alqur'ani, su kuma Allah madaukakin sarki yana wato sifantawa ne ga matsayi na annabawa. Ba magana gulamin a alimin din, sifar da aka sifanta su da su ita ake magana, da halimin din cewa wato an sifanta su da halimu, mai girma, mai juriya, mai haƙuri, nan kuma masani. Nan kuma an faɗi sata jiduni insha Allah mina sabirina, kaga an faɗi sifar sabaru ta da take tare da Annabi Isma'ilu alayhi salatu wassalam. Shine abin da Shehu Ibrahim ke faɗa cewar ka shiga cikin kunzumin jama'a ya fi ka ware kai kaɗai. Eh, ya ce kaga Annabi Isma'ilu annabi ne mai bi ga annabtan mahaifinsa tunda ba shi da littafi, amma Annabi Musa littafi ne da shi. Kaga matsayinsu ba ɗaya ba ne. Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli, amma lokacin da suka yi tafiya da shi da Annabi Haliru, ai ya ce masa satajiduni insha Allah sabiran, zaka same ni sabiran mai haƙuri. Kaga sai yi wato ifradin kansa. Nan ku shi Annabi Isma'ilu sai ce satajiduni insha Allah minas sabirina, zaka same ni cikin masu haƙuri. To sai ya zamanto shi haƙurin nan ya samu, tunda falan ma asalama wa tallahu lil jabin wa nadina wa anya Ibrahim. Kaga duk abubuwa wa fadinahu bi zibhin azimin, haka Allah ya ce ga irin sakamakon da muka yi masa, muka fanshe shi ma da wani abun yanka mai girma daga aljanna aka zo da shi. To amma shi Annabi Musa alaihi salam da ya ce sata jini insha Allah sabiran, to sai zaman to wannan hakurin bai yi ba. Saboda me? Ai annabi da kansa bayan ya faɗa ya ce ya kai kaza, sai to ai wannan dai a bashi ne, wannan da gare ni ne, ba zan ƙara ba. Aka zo kuma aka sake ƙara wasu. Annabi ƙarshe me yake cewa? Yace ina ma Annabi Musa ya haƙuri, da mun sha labari, da ya sanar da mu a ajabul ajibi, da mun ga abubuwan ban mamaki da yawa a cikinsa. Saboda haka haɗuwa cikin al'umma to shine wannan a matsayinsu na annabawa ga irin abin da ya faru. To a cikin zauki na magana nan sabiran, nan mina sabirina. To haka Allah ka sa mu zamanto cikin kunzumin al'umma baki ɗaya a kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Wa qala an Yusufa.
Ubangiji ya faɗa a haƙƙin Annabi Yusuf, shi Annabi Yusuf ya faɗa ya ce
اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim.
وفي موسى.
Ubangiji ya faɗa wato a cikin haƙƙin Annabi Musa.
ستجدني إن شاء الله صابرا.
Kenan ma. Satajiduni insha Allah sabiran.
وقال تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a haƙƙin Annabi Shu'aibu.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Satajiduni insha Allah min as-salihin.
وقال.
Ubangiji ya faɗa.
ما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه.
Ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum anhu.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
In uridu illa al-islah mastadatu.
وقال.
Ubangiji ya faɗa.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Waluda na ce na hukuman wa ilma.
وقال.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات.
Innahum kanu yusari'una fil khairati, hay zuwa ƙarshen aya.
قال سفيان.
Sufyan Sauri ya faɗa.
هو الحزن الدائم.
Shine al-huzn da'imu a cikin ayoyi masu yawa wanda ya ambata a cikin ta daga cikin tadodinsu da kyawawan ɗabi'un nan nasu mai shiryawa a satikarsu.
في آي ذكر فيها من ومحاسن الدالة على كمالهم. وجاء من ذلك في الأحاديث
Ya ma zo a cikin wannananka a cikin hadisai an zo da abubuwa masu yawa.
وقوله صلى الله عليه وسلم.
Kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
إنما الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم.
Hakika mai girma dan mai girma dan mai girma dan mai girma.
يوسف بن يعقوب.
Shine Annabi Yusufa dan Annabi Yaquba dan Annabi Ishaqa dan Annabi Ibrahima.
ابن إسحاق نبي.
Annabi ne dan annabi dan annabi.
وفي حديث أنس.
Ya zo a cikin wani hadisi na Sayyidina Anas dan Maliku.
وكذلك الأنبياء.
Yace haka nan annabawa.
تنام أعينهم.
Idaniyarsu tana rantsawa.
ولا تنام قلوبهم.
Amma zuciyarsu babu tana bacci.
وروي أن سليمان.
An rawaito. Cewa Annabi Sulaimanu.
كان مع ما أوتي من الملك.
Ya kasance tare da abin da Allah ya bashi na daga wannan mulki.
لا يرفع بصره إلى السماء.
Baya iya daga kansa zuwa sama.
تخشعا.
Saboda tsoron Allah. Da kuma kaskantar da kai ga Ubangiji.
وتواضعا تعالى. وكان يطعم الناس لذائذ الأطعمة.
Ya kasance yana ciyar da mutane abinci daɗaɗa.
ويأكل
Amma kuma shi sai dinga cin gurasan nan ta sha'ir.
وأوحي إليه.
An yi wahayi zuwa gare shi.
يا رأس العابدين.
Ya shugaban masu jin tsoron Allah, masu bauta Allah.
وابن مهجة الزاهدين.
Ya kai ɗan tafarkin nan na gudun duniya.
وكانت العجوز.
Dattijuwa ta kasance.
تعترضه.
Tana bujurowa Annabi Sulaimanu.
وهو على الريح.
Yana kan iska yana tafiya.
في جنوده.
Da shi da rundunarsa.
فيأمر الريح.
To sai ya umarci ta wannan iska.
فتقف.
Sai ta tsaya.
فينظر في حاجتها.
To sai ya duba cikin bukatarta.
ويمضي.
Sai ya zarce.
وقيل ليوسف.
An faɗa ga Annabi Yusufa.
ما لك تجوء.
Me yasa me ya same ka ne kake zama cikin yunwa?
وأنت على خزائن الأرض.
Bayan kai taskokin ƙasa tana hannunka.
قال.
Sai ya ce,
أخاف أن أشبع.
Ina jin tsoron kada na zama na ƙoshi.
فأنسى الجائع.
Na manta da wanda yake mai jin yunwa.
وروى أبو هريرة.
Sai da na Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya rawaito.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
خفف على داود القرآن.
Yace an sauka wa Annabi Dawuda littafin sana, wato abin karantawarsa.
وكان يأمر بدابته.
Ya kasance yana yin umarni da dabbarsa.
فتسرج.
A ɗora mata siddi.
ويقرأ القرآن.
Sai ya karanta abin karantawarsa, shine Zabura.
قبل أن تسرج.
Tun gabanin a sanya mata sirrin.
ولا يأكل إلا من عمل يده.
Amma baya cin abu sai daga abin aikin hannunsa.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد.
Wa alanna lawal hadid an yamal sabigatin wa qaddir fi sarri.
وكان سأل ربه.
Ya roƙi ubangijinsa.
أن يرزقه عملا.
Ya azarta shi wani aiki da hannunsa.
يغنيه عن بيت المال.
Wanda zai wadatar da shi game da baitul mali.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أحب الصلاة إلى الله.
Mafi soyuwar sallah zuwa ga Allah.
صلاة داود.
Shine sallan nan ta Annabi Dawuda.
وأحب الصيام إلى الله.
Mafi soyuwar azumi zuwa ga Allah.
صيام داود.
Shine azumin nan na Annabi Dawuda.
وكان ينام نصف الليل.
Ya kasance ina rintsawa rabin dare.
ويقوم ثلثه.
Sai ya tashi sulusun daren.
وينام سدسه.
Ya rantsa kuma wato sulusun dare.
ويصوم يوما.
Yau yana azumi.
ويفطر يوما.
Washe gari kuma sai ya zama baya azumi.
وكان يلبس الصوف.
Ya kasance yana sanya wato rigan nan ta gashi.
ويفترش الشعر.
Yana kuma shimfiɗa buzu.
ويأكل خبز الشعير بالملح.
Yana cin gurasan nan ta sha'ir. Da gishiri.
والرماد.
Da toka.
ويمزج شرابه بالدموع.
Yana cuɗanya abin shansa biddumu da hawaye.
ولم ير ضاحكا.
Ba taɓa ganinsa yana mai dari murmushi ba.
بعد الخطيئة.
Bayan tarko aula.
ولا شاخصا ببصره إلى السماء.
Ba taɓa ganinsa ya ɗaga kansa zuwa sama ba.
حياء من ربي عز وجل.
Saboda jin kunya da ubangijinsa madaukakin sarki.
ولم يزل باكيا.
Bai gushe ba yana kuka.
حياته كلها.
Rayuwarsa dukkaninta.
وقيل بكى.
Wasu malaman suka ce yayi ta kuka.
حتى نبتت العشب من دموعه.
Har sai da wato a ciyayi suka dinga fitowa daga wato hawayensa. Hawayen su ne ruwan da suka dinga ciyar da ciyayin.
وحتى اتخذت الدموع في خده أخدودا.
Har sai da hawaye isami wato tafarki a cikin kundukuki na sa.
وقيل.
Wakila aka ce.
كان يخرج متنكرا.
To Su malamai suka ce to wannan abu ne isa aka yi haka ne?
يتعرف.
Annabi Dawuda ya zama to lam yura dahikan ba'da al-khadi'a.
Na'am.
Ba sace ganin sa yayin murmushi ba bayan wannan tarko aula.
Na'am.
To shi me tarko aulan ne? Wani abu ne?
Na'am.
To za mu ji manyan malamai sun yi bayani fulla fulla.
Na'am.
Cewar amsa da ya bayar cewar laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila na aji. A ka'ida kafin ka ba da amsa, idan wani ya kawo ƙara to sai an ji wanda aka kawo ƙaras.
Yawwa, sai an ji mudda'i da mudda alaihi.
Na'am.
To shi kafin ya ji mudda alaihi sai ba da amsa. To wannan abun shine abin da ya faru. Annabi Dawud ya ta kuka muddin rayuwarsa baki ɗaya. Eh, ya saba da abin da wasu suke yadawa na cewa neman auren matar Uriya wani abu makamancin haka. Eh, wannan Yahudawa ne suka kawo shi cikin addinin musulunci. Malaman musulunci sun riga sun fede wannan bayani, an yi bayani falla falla. Wato Shehu Aliyu Harazimi, ɗalibin Shehu Tijjani, Allah ya da shi, ya tambaye shi kamar da cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa wasu altuhu fi haqqi sayyidina Dawud alayhi salam.
Na'am. Amin. Na'am.
Na tambayi Shehu Tijjani a game da sha'anin Annabi Dawuda, annahu tamanna kaza bi qalbihi wa amara ar-rajula bi kaza li yaf'alahu wa kaza wa kaza. Haka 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 tambayar ta zo, saboda arifai ne suke magana. Yace na tambayi wato Shehu Tijjani game da sha'anin Annabi Dawuda, annahu tamanna kaza bi qalbihi, wai ya burci abu kaza da zuciyarsa, ba faɗi wannan abun ba, amma wai wanda yake masani ya san me ake nufi, amma ai buruzin irin wannan cikin al'umma to shine abin da ba zai yi ba. Sai Shehu Tijjani ke cewa ma'azallahi an yasdura hadha min al-ma'sumi. Yace muna neman tsarin Allah a jingina irin wannan abin ga wanda yake ma'asumi. Annabi Dawud ma'asumi ne, Allah ya tsare shi, ba zai yi wani abu na tarko aula ba. Saboda haka saka to Shehu Tijjani famin mata ba sayyidina Dawuda, ai Annabi Dawuda ya tuba har Allah ya ce ya karɓi tubansa.
Na'am.
Sai ce min zannihi annahu akhda fi hukmi faqat, saboda yana da san yayi tarko aula a wajen hukunci, a wannan hukuncin an samu wato ba abin da ya dace a faɗa aka faɗa ba, to wannan ne kawai tarko aulan da Annabi Dawuda yayi. Sai Shehu al-Harazimi sai ke cewa to ai fa idza kana taubatuhu mimma zakarta, in dai wannan ne abin da yasa ya tuba, to fa ma ma'ana qaulihi, me ma'ana faɗin Allah fa gafarna lahu zalika, sai muka gafarta masa wannan abin. Sai ce an gafarta masa zatansa, wannan zaton aka gafarta masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ce ta ai zato ba laifi ba ne ba, in ji Shehu al-Harazimi. Yace azannu laysa bi zambin fi nafsi al-amri, ya ce ai ba zato shi ba laifi ba ne ba. Sai ce a akabiru siddiqina laisu ka gairihim, manya manyan siddiqai ba kamar wasu suke ba, fa innahum yuwakhazuna bi masaqil dharri, su dan abin da bai taka kara karya ba a gurin ka kai sai a kama su da shi. Shi sa za mu ga ran alkiyama annabawa kowa yana cewa abu kaza yayi, ina jin tsoron kar Allah ya kama shi akan wannan abu. To saboda haka wannan shine abin da ya faru ba daɗi ba rage. Yawwa, kuma shine abin da ya zo a Qur'ani. Yawwa, amma ta ƙara cewa an yi wai ai matan wane an yi kaza an yi kaza, wannan duk ƙarerai ne. Har sai da Sayyidina Aliyu Allah ya dare shi ya ce duk wanda na sake ji ya faɗi irin wannan labarin an ce wai Annabi Dawuda an yi kaza an yi kaza, to sai ne masa bulala 160, domin yayi kazafi ga annabin Allah. Shi ko kazafi bulala 80 ake, amma da yake wanda iwa kazafin ba irin kowa da kowa ba ne, to sai an masa ninki biyu, amma bulala 160. To Allah ka kiyaye mu.
Amin. Allah ƙara lafiya.
Amin.
Na'am. Wakila baka hatta nabatat al-ushbu min dumu'i.
Kana ya kharuju mutanakiran ko?
Na'am.
Wakila aka ce ya kasance yana fitowa mutanakiran, yana mai ɓadda kama shi Annabi Dawuda.
Na'am.
Ya ta'arrafu siratahu dan ya san tarihin me labarin sa ne.
Na'am.
Tunda shine shugaba, shine kuma annabin Allah, kuma shine sarki.
Na'am.
Saboda sai ya ɓadda kama sai ya shigo cikin al'umma, sai ya dinga tambaye wayya me halin Annabi Dawuda ne? Me ake ciki da shi ne?
Fa yasma'u as-sana'a alayhi fa yazdadu tawadu'an.
To sai ya ji ana ta yabo gare shi, to sai ya ƙara tawaru ga Ubangiji.
Wa qila li Isa alayhi salam.
An faɗa ga annabi, to nan ne aka ce wata rana yana cikin kewayo ɗin sai Allah ya turo masa mala'ika.
Yawwa.
Eh, sai ce me shi ce masa menene me halin Annabi Dawud ne? Sai ce a Annabi Dawud mutumin kirki ne, mutumin kirki ne mai kaza mai kaza. Yace abu ɗaya ne kadai. Sai ce menene? Yace shine ba shi da sana'a. A baitul mali kawai yake cin abinci. To tun daga nan Annabi Dawud sai ya koma wa munajati da Ubangiji. Allah ka azurta ni abin da zan zama na wadata ga barin baitul mali. Eh, tare da cewa haƙƙi ne ga baitul mali a ciyar da shugaba dan kulawa da aikin al'umma, amma sai ya roki Allah, Allah ya azurta shi wani abin da zai wadata ga barin baitul mali. To shikenan ko sai Allah ya ce wa alanna lahul hadida, sai aka lauya masa bakin ƙarfe. Duk girman rodi ba ruwansa da buƙatar walwalda ko wani abu da ya sa a hannunsa, to yanda ya ga nakiya haka zai lankwasa shi. To.
Ta nan ya koma sana'arsa, ya ci gaba da al'amuransa.
وقيل لعيسى عليه السلام.
An faɗa ga Annabi Isa alaihi salamu.
لو اتخذت
Aka ce ina ma da za ka riƙi jaki.
قال.
Sai wato ya rage ma wannan tafiye-tafiyen da kake yi, domin da ma an ce Almasihu ɗin nan, wato saboda yawan tafiya babu takalmi a kafarsa, haka yake yawo ko ina. To saboda haka sai aka ce masa ka riƙi jaki mana, ya zama to kana hawa kana zuwa inda zaka je.
قال.
Sai ya ce,
أنا أكرم على الله تعالى
ai ni ne mafi girma ga Ubangiji madaukakin sarki
من أن يشغلني بحمار.
na daga ya shagaltar da ni da jaki.
وكان يلبس الشعر.
Annabi wato saboda an yi mallaki jaki, ai kaga aikinsa kullum ya kula da abincinsa, ya kawo masa ruwa, ya kawo masa kaza. Shi ko Annabi Isa yanda ya tafi rayuwarsa, ko gida ba shi da shi, duk inda ya samu kwanciya yake kawai. Eh, Annabi Isa kenan alaihi salatu wasalam ya kasance ya labasu sha'ara, yana sa wato tufafin riga ta gashi.
ويأكل الشجر.
Yana cin kayan itace.
ولم يكن له بيت.
To shikenan ma. Ba shi ma da gida.
أينما أدركه النوم نام.
Duk inda bacci ya kama shi, to a nan sai ya kwanta ya baccin sa.
وكان أحب الأسامي إليه
Mafi soyuwar sunaye zuwa gare shi
أن يقال له
shine a ce da shi Miskinu.
وقيل إن موسى
An faɗa aka ce hakika Annabi Musa alaihi salamu
لما ورد ماء مدين
yayin da ya zo iza kewa ma a Madiyana, ruwan Madiyana,
كانت ترى خلة البقل في بطنه
an kasance ana ganin wato kayan Musa kasa a cikin cikinsa.
من الهزل.
Saboda min al-huzal, saboda rama, idan ya ci dankali sai aka saukarsa a cikin cikinsa.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
لقد كان الأنبياء قبلي
Hakika annabawa a gabana wato sun kasance ana jarrabar ɗayansu bil faqr, da rashi, da kuma wato kwarkwata.
يبتلى أحدهم وكان ذلك أحب
Wannan nan ka shine bi soyuwa zuwa gare su fiye da wato kyauta zuwa gare ku.
وقال عيسى عليه السلام
Annabi Isa alaihi salam ya faɗa ga wani alhanzir da ya haɗu da shi, ya ce sauka lafiya.
لخنزير اذهب بسلام. فقيل له في ذلك فقال أكره أن أقود لسان المنطق بالسوء.
Sai aka ce da shi a cikin wannananka. Eh, ce ina kin in sabanta wa da aka tambaya aka ce masa haba alhanzir ma, amma sauka lafiya. Sai ce ai ba na so in saba wa bakina da mummunan magana, shi yasa alhanzir ma sai in ce masa sauka lafiya. To shine ai Sayyidina Umaru, Allah ya darshi, yake cewa na gode wa Allah da Allah ya nuna min a cikin al'umma Annabi Muhammadu irin Annabi Isa. To shine a wato shi wannan Uwaisul Qarni wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu bishara da shi cewa wato ya kusanta ya zo ya ganni, tamma bai zo ba saboda yana can yana yi mahaifiyarsa hidima. Eh, to wannan hidimar mahaifiyar tasa ita shagaltar da shi, bai zo wajena ba. Eh, saboda haka shi ba sahabi ba ne ba, amma khairu tabi'ina ne. A tabi'ai gaba ɗaya ba wanda ya kai shi alkhairi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Muslim. To wannan yana nuna mana matsayi na iyaye da girman iyaye, ma'ana matsayin kula da iyayensa da kuma karrama su da girmama su da biyayya gare su, shi ya kai shi wannan matsayi da ya ce da Allah da Annabi ke cewa da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, in kun haɗa shi ku neme shi ya nema muku gafara gurin Allah, saboda kula da mahaifiya. Shi sa manzo Allah ya faɗa a cikin wani hadisi cewar abubuwa guda biyu Allah yana gaggauta azabarsu a nan duniya: aljawru wa huquqil walidaini, wato saba iyaye ko kuma zalunci. Wannan ba sai an ji lahira ba, in dai mutum zai yi, kuma kan mutum ya tunani dan kasan akwai wani abu da mutum zai ci tunani, a ai in ma ko ya za a yi, ai na fi babana gaskiya ko na fi babata gaskiya. Ai ba inda ka babanka gaskiya, yawwa, ko babanka shine wa, to ya fiye gaskiya a gurin Allah. Eh, saboda haka lalle mutum ya yi biyayya, sai dai idan biyayya ce a cikin sabon Allah, to nan ne ba za a yi ba. Yawwa, biyayya ce a cikin wato shirka ko wani abu makamancin haka, to nan ne ba za ka yi ba. Amma wajibi a yi biyayya gare su har sai sun gode cewa lalle ka yi biyayya gare su. Eh, kar ka ce a ai ni malami ne, ko ni mawadaci ne, ko ni mai kaza ne, sai dai su su bi ni, to ka tabi. Eh, tunda duk nan mun san tarihin abin da ya faru da wannan bawan Allah mai bauta, wanda hadisi gashi nan ya zo a cikin Muslim. A Jureju ɗin nan wata rana yana can sauma'a sai yana bauta, yana kan sauma'a, wani katon wuri ne can cikin daji yake komawa ai ta bauta Allah kawai. To shikenan ran nan ya tada sallah, sai babarsa ta kira shi, Ta ce wane? Shi kuma sai ce to ya rabbi ummi wa salati, ga sallata ina yi gana da Ubangiji, ga mahaifiyata kuma ta kira, to yanzu wanne za a yi? Sai bai amsa mahaifiyar ba, ya ci gaba da sallah. Ta sake kira, sai ta kira sau uku bai amsa ba, sai ce au, wato ni zaka nuna ibada? To Allah kar ka bashi ya mutu sai ka nuna masa fuskokin mazinata. Shikenan sai ta tafi. Bayan kwana biyu sai aka samu wata mata amma da ciki ta zo ta haihu ma. Aka ce ke waye maki ciki? Sai ta ce ai wannan ne Jureju mai bautan nan. Haka ba gaira ba da yin akwai shi, shine wancan abin da ya faru. Shikenan ana zuwa aka je maimakon a sako da shi sai aka ce a rusa sauma'an ya fado sannan aka kashi gaban sarki. Aka je aka rusa aka to da shi cikin kukumi aka kawo shi gaban sarki. Kuna nuna mutane ku na Allah ne, nan ku ba haka ba ne ba, ga abin da ya faru. Cewa menene ya faru ne? Aka ce ga ɗanan amara ciki, ga ɗanan ta zo da shi kuma ta ce kai ne. Yana jin haka sai ce to na gane yadda abin yake, amma don Allah ku bani dama ne na fara raka'a biyu. Ne na fara raka'a biyu za a yi magana. Suka ce bismillah. Yayi na fara raka'a biyu sai ce ina yaron? Aka ce gashi. Sai ce kai waye babanka? Sai ce ra'ib ba'ani ne, wani ne mai kiwon dabbobi, shi yau mahaifin ciki ta haife shi. Aka je ku aka zo da shi, ya tabbatar da haka. Sai ku hankali sarki da jagora da jama'a da ya tashi, don Allah ka yi haƙuri, za mu je mu maka sauma aka ta dinari ta gwalagwalai. Sai ce a kuma ba laifin ku ba ne ba, ni na san me ya faru gare ni, wannan saban mahaifiyar da na yi shine. To jama'a idan muka auna wannan za mu ga cikin wata biyayya yake, ya zama ya taƙaita biyayya ga mahaifiyarsa, amma Allah bai ƙyale shi ba. To yaya mu da muke a wannan zamanin da za mu dinga al'amura kala-kala, iyayen namu sai ga yadda suke so, mu kuma bore, har ma ya zama to sai abin da muke so sannan su yi. To wannan babban hatsari ne ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ya sa mu zamanto masu biyayya ga iyayenmu, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Shi abin da yasa Sayyidina Umar yake cewa na gode wa Allah da Allah ya nuna a cikin al'umma ta irin Annabi Isa, shi ma Uwaisu haka yake yi. Da ya tashi shi iyalansa suka ga cewa kai wannan anya ko kamar ina da tabuwa, dan shi daina cin abincin gidansa yayi, saboda watakila akwai shubha a cikin gidan. Saboda haka sai ya tafi da sassafe, sai ya tafi bakin bola. Idan ya je abin da aka yar ya san ba na kowa ba ne wannan, sai ya zauna yana ci. Wata rana yana cikin cin, ya je yana cin wani abinci da aka zubar, sai a shekare ne a can ƙarshe, shi kuma nan shine farkon inda abincin yake. Yana cikin ci sai karen sai haushi, sai ce a ci gaban ka, ci gaba, in ci gaba na ban fika ba sai ranar alkiyama, ran da aka ban takarda ta da hannun dama, to ranar na san na fika. To wayannan su ne bayan Allah na gari wanda su ba su da itikadin cewa sun fi wani. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Saboda kada mutum ya tada cewa ni ne gaba da wani, Allah ne kada ya sani. Allah ya sa mu dace.
وقال مجاهد
Malam Mujahid dan Jabir ya faɗa abincin Annabi Haya wato shine ciyayi ne.
كان دعام يا وكان يبكي
Ya kasance yana kuka saboda tsoron Allah
حتى تكدت الدم مجرا في كده
har sai da wato hawaye ya riki magudana a cikin kundukuki na sa.
وكان يأكل مع
Ya kasance yana cin abinci tare da dabbobin daji dan ma kada ya cuɗanyi mutane.
لئلا يخالط وكالطبري عن وهب أن موسى
Imam Dabari ya kaito daga Wahabu dan Munabbayin cewa Annabi Musa alaihi salamu ya kasance yana inuwantuwa da zana.
كان يستذل وكان يأكل في نقرة
Ya kasance yana cin abinci a cikin wani rami na dutse, yana yin done fiya a cikinta idan ya nufi zai sha, irin yadda dabba take yin done, saboda tsoron Allah,
ويقرأ فيها إذا أراد أن كما تقرأ تواضعا لله بما أكرمه به من
saboda tawaru da irin abin da Allah ya karrama shi ne daga zancensa.
وأكبارهم
To kaga labaran annabawa a cikin wannan dukkaninsa abin sadarawa ce, sifofin annabawa a cikin kamala da kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan nan nasurori da tadodi sanannu ne, mashuhurai ne.
مسطورة وصفات في الكمال وجميل الأخلاق وحسن مشهورة ولا ندور بها.
Ba za mu tsawaita da ita ba. Wato a nan kamar da alƙali saba, kafin ya kawo maka bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo maka bayanin annabawan da suka shuɗe bayansa da sauran manzanni, sannan sai ya kawo ma na annabi don ka kabalta. To a nan ga babu ya tiki.
Ana bayanin annabawa. To amma Allah ya kai mu washe gari, za a shiga babi mai girma na faɗar sifar manzon Allah, sifofin annabi sallama da kuma yadda halayen manzon Allah yake irin wannan sallallahu alaihi wasallam. Amin.